Batunmu na yau, maza masu dukan mata. Saboda wato abu ne wanda ya ci tura, kamar yadda muke ganin ita wannan baiwar Allah da namiji ne ya dake ta, ya maida mata da fuskanta haka da jikinta baki ɗaya. Kuma wato muna magana ba karo na farko ba ne da irin waɗannan abubuwa wato ke faruwa a sassan duniya baki ɗaya. Wani mijinta ne zai dake ta, wani kuma 'yar aiki ce a gidan wani da kuma zai iya kuma shi ma ya dinga wulaƙanta ta, ina dukanta da sauransu. To a yanzu wato maganar da muke ƙoƙari mu tattauna a kai, wato mazaje waɗanda suke gwada ƙarfinsu a kan mata. Wannan abu dai bai dace ba ne, saboda a gaskiya ba yadda za a yi a ce mace ana dukanta, domin a gaskiya ko a addinin Musulunci ma ba a yi maganar da cewa a daki mace ba. A yadda aka yi maganar cewa za a daki mace, wato akwai yanayin da dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, amma ba irin wannan duka na fitan hankali ba. Wato yadda za a yi wa mace jina-jina har ya kai ga wato kashe ta ma. Domin ya kamata a ce a yau mun fito mun yi magana, saboda mata da dama suna ƙorafi a kai. Don da dama daga cikin musulmai suna shiru. Wani lokacin yana kai ga har ana wato kashe yarinyar mace ba tare da iyaye sun ce uffam ba. Wani lokacin duka za a yi wa mace har jini ya ƙume mata a ciki. Ana nan ana ba ta haƙuri, tana ci gaba da zama a cikin wannan gidan, ko na aure ko kuma na wajen aiki, har ya kai ga ya zamo ajaliyanta. A gaskiya ya kamata a yau mun buɗe wannan fage saboda a yi ƙoƙarin samun mafita dangane da irin waɗannan matsalolin da wato mata suke fuskanta a sassan duniya baki ɗaya. Ba kawai ƙasar Kamaru ba, ba Najeriya ba, ba Libya ba, ba ina ko ta ina, ba Cotonou ba, Cote d'Ivoire ba, ƙasashe da dama mata suna fuskantar irin waɗannan barazanar. To ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun tattauna a kai saboda a samu mafita. Saboda mazajen da suke irin waɗannan abubuwa suna sauraron mu kuma suna jin mu, ya kamata a ce su ma sun ɗau izina game da wato, ko na ce su daina irin waɗannan abun, don ba za ka so abin da kake wa 'yar wata a yi wa naka ɗiyar ba. To ya kamata a ce mun yi ƙoƙari wato mun kawo, wato mun yi ƙoƙari mun yi magana a kai, saboda dai mutane a gaskiya abun ba shi da daɗin gani, a gaskiya babu daɗin gani. Insha Allahu dai kamar yadda kuke ganin nan, ya kamata a ce kowa ya kawo nasa ƙorafin, ya kawo nasa gudunmawan, domin mu yi ƙoƙari wato mu tsira da 'yan uwanmu mata cikin irin waɗannan yanayin da suke wato fuskantar wato kansu. Wannan mun ɗauko wato na ce maƙwabtanmu 'yan addinin Kirista, saboda abu ne wanda muka gani yana yawo a gidajen talabijin da dama, da kuma a yau mun ɗauko saboda 'yan uwanmu Hausawa, ko na ce Musulmai, ba sa bayyana kansu da irin waɗannan, sai dai a yi ta jinyansu a gida. Idan masu rasuwa ne su rasu, idan kuma waɗanda su za su wato abin nan ne, sai kuma a samu da ɗan mishkila, ta samu mishkila a jikinta, wani hannu ne ya karye, wani ƙafa ko kuma da sauransu. Ya kamata a ce irin waɗannan aika-aikan an tsayar. Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a nan tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma cikin shirin Abu Namu Maganin A Kwaɓe Mu. Inda a yau kamar yadda kuka ga bidiyon da wato suka wuce ɗazu akan maganar da za mu yi ƙoƙari mu yi saboda wato yaƙi da irin matsalolin da mata suke fuskanta a sassan duniya baki ɗaya, ba kawai nan ƙasar Kamaru ba, kamar yadda na yi magana, saboda wannan abun ya wuce na nan ƙasar Kamaru. Wancan kuma da kuke gani ya wuce ne a wata ƙasa daban da ba zan iya na kira wato wannan ƙasar ba, amma ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun nemi mafita Dangane da irin waɗannan aika-aikan da wato ake yi wa mata. A yau ina tare ne da Hajiya Sidiya Jamila Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato Abu Namu Maganin A Kwaɓe Mu.
Masha Allah. Masha Allah, kuma ke ma kin saurari wannan bidiyo da kika gani irin aika-aikan da ke faruwa da mata kuma yawwa Kasancewa kin wa'insu ƙasashe, musamman ma kaman ƙasar Larabawa, da wato idan mata suka je musu aiki suke irin wato irin abubuwa haka na dukan mata.
Wannan ainihin ganau ne ma ba jiyau ba a guri na, anti.
To amma kuma abubuwan da wato ke biyo baya, wani lokaci so da dama muna gani wannan matar aure ce amma miji ya yi mata duka da bai dace ba.
Abin takaicin ma kenan da yake zaka je ka ɗauko amanar ka je lokacin da kake neman auren. Zaka je ka durƙusa ka ƙasƙantar da kanka gurin iyayenta.
Ka yi mata magana masu daɗi da sauransu.
Da ƴan uwanta, ka yi mata kalamai masu daɗi. Sa'annan kuma ka je ka ɗauko amana. Allah ne ya danƙa maka amana, kuma shi auren nan ibada ne. Ta zo za ta zauna da kai domin ibada, duk taurin kanta, duk wannan ɗinta, mace a hankali ake binta, kamar yadda Nafsi ya faɗa cewa mu dama mata sai a hankali, domin wani irin ƙashi ne wanda yake a tanƙware. To tsai da shi a miƙar da shi sai a hankali, kuma ko da an miƙar da shi ba zai miƙe ba.
Sai dai ya karye ko?
Kuma abin da maza za su duba su gani, mata mu ni'ima ne a tare da maza, kariya ne a tare da maza, kuma sannan mace tana da mahimmanci. Kamata a ce maza sun ɗauki mace sun girmama ta domin ita ta haife su. Mace za ki ga yaro yana cikin ta tun yana ɗan, in ban da hukuncin Ubangiji ma, ɗan mutum a cikin cikin mutum.
Cikin mutum.
Wannan ma ai abin tausayi ne. Za ta ɗauki ciki wata 9 ta zo ta haihu. Ki duba ki ga rainon nan. Mutum har ya zama wani ma har ya zama baligi, wani ma har ya haihu. Har ya ki aurar da shi ya haihu bai gagara ki wannan ɗinsa ba, ki ga yana har yana abubuwa kamar na yaro.
Kina ci gaba da tarbiyyantar da shi.
Ci gaba kike da tarbiyyantar da shi. Tarbiyya ba ta karewa a gurin ya mace har sai Allah ya sa ranar da aka ce ga ta ta gaji ta aka bari. To kamata i maza su ji tsoron Allah. Kamata i maza su ji tsoron Allah. Kamata i maza su ji tsoron Allah. Na faɗi wannan su uku ba don komai ba saboda gaskiya mata suna fuskantar ƙalubale ba ɗan ƙarami ba a guraren mazaje. Mafi akasari sai in ce a kashi 100 a gaskiya ba zan ba wannan ko wannan bai fi kashi 60 ba, bai kashi 40.
Ya wato kin ƙayyade kin Wato cikin kashi 100.
Cikin kashi 100 nake ganin bai fi kashi 40 ba waɗanda za su zauna da mata mazajen su wanda ba sa musguna musu, suna zaune lafiya da su. Wa'insu za ki ga laifin matan ne, mu matan muna da matsala, su ma kuma mazan suna da matsala. Wata matar za ki ga cewa idan ba dukanta ma aka yi ba, ba ta samun nutsuwa. To ya danganta da yadda kai zauna da ita. Domin mace namiji ne yake, kamar inda uwa take tarbiyyantar da mace haka namiji yake bi da mace idan ya aure ta.
Saboda lokacin da ya ɗauko ta daga gidansu akwai tarbiyyar da iyaye suka ba da, amma kuma yanzu shi kuma da take ƙarƙashin wato nashi tarbiyyar, dole ne shi kuma ya san yadda zai tafiyar da ita.
Wata sabuwar rayuwa. Yawwa, to kin ga tarbiyyar iyaye ta barta. To yanzu kuma kai ma sabuwar tarbiyya za ka yi mata. Idan ka saba mata da dukan nan, to duk lokacin da ta tashi abu, idan ba dukan ta kai ba, ba za ta ji daɗi ba. Sai ka doke ta za ta ji daɗi. Kuma magana gaskiya, wa'insu matan mafi akasari, anti, wallahi zaluntar su ake yi. Za ki ga mace har ga Allah tana so ta zauna da mijinta, tana son zaman mijin, zaman auren. Sai ki ga cewa ya gagara saboda me? Saboda ta haɗu da miji azzalimi. Ta haɗu da miji, to ni ban ma ga amfanin duka ba. In ban da ma abu na ɗa namiji, Allah na tuba ka yafe ni, astaghfirullah, ka in yi rashin kunya, ka zo ka naɗa wa mace duka kuma da daddare ka ce kana son ka huta da ita. Ai wannan rashin kunya ce ma.
Akwai malamai da suka yi ma magana a kai inda suka cewa yaya za a yi a cewa mace, wannan mace ce wacce kake zaune da ita, kuma yau ka zo ka dake ta da safe, sa'annan kuma ka yi rarrafe zuwa dare cewa kana buƙatar yanzu jikinta kuma ga miƙi ga sauransu.
Kin gani ba, kuma mu da yake mata muna da Yawwa, saboda girman Allah kai ma ai ka tausaya mata. Kuma bayan haka ma anti, mu matan ina mamakin yadda idan namijin ya zo kuma ikon Allah sai ki gani da wani kalmomi da yake so Allah ya ba su kalma wacce za su danne mu, sai ki ga mace ba yadda za ta yi.
A kin san kuma ita kuma mace an yi ta zuciya da rauni.
Muna da mugun rauni. To ni dai jan kunnen da nake a gurin maza mafi akasari, na fi ma jin ciwon na aure, anti, saboda wa'ancan wa'anda suke zuwa bauta su suka kai kansu har ma ake musu duka. Wa'annan za mu zo wannan ɓangaren.
Insha Allah.
Domin ni na gaya miki ga nauce ni ba jiyo bace, domin na zauna a irin wa'annan ƙasashen kuma na ga abubuwan da ya faru. Na gaggani da ido na, na ji wani an turo min shi na gani. To kin gani, To abin takaicin da baƙin ciki shine namiji dai wanda ya auro ƴa mace, ka je ka raba ta da uwarta, ka raba ta da ubanta, da danginta, da ƴan uwanta gabaki ɗaya, ta zo tana zama a ƙarƙashin ta, a ƙarƙashin ka, ka zo kana naɗarta, kana dukanta, kuma sannan kana ci mata mutunci, ai bai dace ba. Ko baka haifa ba, ɗan ɗan uwanka ya haifa, ko baka haifa ba, waninka ya haifa, ba za ka so ka ji ana yi wa ɗan yarka ko ɗan wanka ko ɗan ƙanwarka haka ba, ba za ka so ba. To kin gani, daga ranar da aka ce ka zo kana dukan, ana dukan ƴar yarka ko ƴar ƙanwarka ko ƴar wani ɗan uwanka dai, kaga ana dukanta, to ai dole ranka zai ɓaci. To ya ilahi alamina, ita ma fa wannan haifarta akai, tana da iyayen nan, tana da yayyen, tana da kuma ba su ƴan uwanta iya da iyayen nata ba za su so su ga kana jikanta ko kana ci mata mutunci ba.
Jibi fa yadda jikin matan nan ta yake.
Yawwa, kin gani, kuma wallahi kamar yadda aka faɗa, kin ga faɗar Allah ce wannan, ba mu muka ƙirƙira ba, hadisi da manya-manyan kitab na musulunci da sun faɗa cewa kamata dini ta duk abin da kai wallahi sai an maka. In dai ka haifa ko baka haifa ba sai an maka, bare kuma ka haifa, kar ka manta cewa kai ma fa za ka haifa, kuma za a iya yi abin nan za a yi, tunda shi waccan ma uba ne ya haife ta da uwa, kai ma kuma wata ran za ka haifa, za a yi wa 'ya'yanka.
Kuma kika ga ikon Allah, abin da ita wannan baiwar Allah take magana, take cewa wato sun zauna tare da wannan mijin shekaru da dama, amma kuma sai Allah bai bata haihuwa ba. Oh, astaghfirullah, ai Allah ya bata haihuwa, wato ta samu dai ciki, amma kuma sai yana lallacewa.
‘Ya'yan ba su zauna. Lalacewa.
Ta samu kusan ciki biyu dai ya lallace a hakan. To wannan ne ya zamo wato akasarin da suke samun matsala da cewa da gangan take zub da wannan ciki.
Wani ai daga Allah ne kuma. Wannan ai daga Allah ne, in Allah ya yi ba za ta zauna ba, ita ma ai tana so ta haifa. Domin duk macen arziki wacce ta taso a gidan mutunci da tarbiyya tana so idan tana son namiji har ta aure shi, har ta zauna da shi, za ta so ta haihu da shi, ba don komai ba saboda wannan soyayya da take tsakanin. Kuma ai Hausa suka ce ko kana gudu ka haifa ka haifa ka ya. Mu mata muna son 'ya'ya.
Kuma ai tana da ma ɗa ba wai eh.
To kin gani, to tana da shi ma. To kuma wallahi
Wato shi yana gani kaman wato da shin ne ba ta so ta haihu.
to kin gani, kuma abin da zai baki rashin tawakkali ne anti, kuma ba mamaki ma ba musulmai ba ne.
To sa'annan to cikin da take ɗauka har sau biyun nan kuma yake ɓarewa, shi ya yake tunanin wannan?
Babu tawakkali mana, rashin tawakkali ne anti. Kuma yawanci zaki ga abin nan ba ga Bahaushe ba, kowane irin yare da kika sani yana faruwa.
Ba ga musulmi.
Kuma abin da zai baki mamaki, wallahi ba wani gagarumin abu ne yake kawo wannan abu, ɗan mitsitsin abu kawai namiji sai ya kama jibgan mace. Duk da dai a musulunci an ce a dukan, amma ai ba irin wannan dukan aka ce kai wa mace, dukan da za ka yi mata jina-jina har ta fita daga hayyacinta, wata har ta zo ta rasa ranta ba.
To kin san wasu matan kuma ga baki ne.
Baki.
Kafin miji ya faɗi biyu su suna ɗari.
Anti, akwai wani abu da yake faruwa.
Har fa akwai wata matar fa har ta ce masa idan ka isa ɗan halal.
To kin ga wannan ya dole ne, dole ne wannan.
Eh, idan ka isa ɗan halal a wajen uwarka da ubanka.
To kin ga ai wannan ba ma tarbiyya, ba ma mutunci kwata-kwata.
Eh.
Ta yaya za a yi mutum ya ɗauko ki, mijinki ne, bayan kin san aljannarsa tana ƙarƙashin ƙafarsa, kuma sannan an ce ki na ina yi bari na bari, har ki buɗe baki ki furta baki ki ce wai idan ka ba ma ai ma ka ce cikin uwarka ya ma za a yi matar da ta taso a gidan tarbiyya ma har ta zagi mijinta, ki ma ce ma in ka isa ɗan halak ɗin ne. To wannan ko menene ya mata, ai ita ta ja. Ta yaya za a yi ki ce in ka shi ma kansa in ya ce ɗan halak ɗin ba sai an kai zagin iyayensa ba, zai sauwaƙe mata ko kuma ya bibbige ta. Kin gani, ai ko wannan ita ta ja a kanta. To abin da zai baki da kai da wannan bakin ciki, wallahi wani abun Allah anti, wani abun ɗan ƙanƙanin abu ne yake kawo irin wannan. Kai da kawai dai Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa maza su gane, su yi imani da Allah, su san cewa mu muna da rauni, kuma mu wannan ne a gurin su. Maza su san cewa mu ni'ima ce a tare da su, kuma sannan dai gaskiya su imani duk abin da za a yi haƙuri dai, in aka ce an haɗa aure dole haƙuri ne a tsakanin mutanen nan guda biyu. Kuma dole namijin nan shine zai zamto yana da babban rabo a kai, saboda me? Saboda dole duk irin abin da zaki ba ta yadda za a yi a ce yau ƴa mace ita ce wacce za ta yi haƙuri da namijinta. Eh, ita ma za ta yi, amma shi fa sai ya fara, shine oga a gida, dole sai ya haƙuri.
Tunda yake an ci ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Yawwa, alal nisa. Kuma kin ga mu ɗin nan a jirkice muke, dole sai an bi mu a hankali, wani abu in mun yi daidai, wani abu sai an mana tsawa.
Mm. Masha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Amma gaskiya maganar ni ta auren nan tafi damuna akan waɗanda suke zuwa bauta. Sai an zo wannan ɓangaren insha Allahu.
Insha Allah za mu zo wannan ɓangaren.
Yawwa.
Malama Habiba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Kin zo ki sa muna dai akan maza masu dukan mata.
Na'am.
Amma ba mu ɗauki kawai wato a ɓangaren Maza na gida kawai da suke dukan mata ba. Mun yi ƙoƙari mun faɗaɗa saboda bai dace a ce ko da aiki kake yi a gidan wani ya ce zai ɗaga hannu a kanka ba. Saboda akwai wani bidiyon da ke yawo kwanakin nan a group group da an nuna wata baiwar Allah, ina ga aiki take a wajen wannan mutum.
Balarabe ne, gidan Balarabe.
Yawwa, kuma irin dukan tsiyan da ya yi mata har ya kai ga wato rasuwarta.
Dama sun saba.
Akwai wani bidiyon man da har ake nuna jana'izarta, ban iya na ɗauko wannan bidiyo ba saboda akwai wasu abubuwan da bai kamata a ce wato ya fito kai ba. Insha Allahu dai za mu yi magana da mazaje waɗanda suke da auren da suke dukan matansu da waɗanda kuma wato ma'aikata ne a wajensu suke kuma musguna musu. A yau tambaya da zan yi, saboda ya kamata a ce mutane su sani, domin kin san waɗansu mazajen suna dawwama ne akan wato cewa nafsi ya ce a daki mace. Ya kamata a ce an ba da bayani a kai wani irin duka ne aka yi magana a kai. Ba irin wannan duka da har muke gani tabo ike fitowa a jikin mace ake lalata mata fuska ba. Kuma na tabbata cewa nafsi ya yi magana yadda ma za a daki mace, inda ma ya ce a daina ma shafan fuskansu, saboda fuska waje ne wanda bai dace a ce ana taɓa ba, domin waje ne wanda ke da rauni sosai.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, addinin musulunci dai tun farkon lokaci har zuwa ga wannan zamani da muke ciki ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsoratarwa matuƙa game da mazaje waɗanda suke wulaƙanta matansu, ba ma ga duka ba kamar kawai. To Allah subhanahu wata'ala dama ya san za a yi dukan. Sai yake ce idan an zo dukan in yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna wa fil madaji wadribuhunna fa in ata'na lakum fala tabghu alaihinna sabila. Kuma a nan ya ce idan aka ɗauki mataki na farko da za a fara ɗauka akan mata waɗanda suke wato ake kai ga dukansu ko kuma kafin a kai ga dukansu, idan sun ka kangara in ma za a ce za a dake su ne, sai Allah subhanahu wata'ala matakin farko da zaka bi shine ya ce matan nan da kuke jin tsoron kangarewansu, to ku yi musu wa'azi, ku wa'azantar da su. Idan ku ba ku iya wa'azin ba ma, ku nemi malamai mata ko maza ko kuma ƴan uwa wanda za su iya su saurari maganan su a gida ko kuma a wani waje, ko ku kawo kasa-kasai na addinin musulunci wanda aka yi wa'azi na malamai. So in aka yi musu wannan wa'azin din iri iri ba su ji ba, to malam ya ce sai a ƙaurace musu. Ƙauracewan ɗin ba, amma malamai suka ce, ko in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in zaka ƙauracewan ɗin, ka ƙaurace mata akan shimfiɗa, wato idan kuna kwance tare sai ka juya baya, ko kuma daga lungu ka a kan gado ka koma ƙasa, ko kuma dai kakka nisanci tsakanin falo da lungu. So har wannan matakin ɗin idan mace bata biyo bata dawo kan hanya ba, sai ya ce a dake ta. Allah subhanahu wata'ala ya ce a dake ta, amma duka ba wacce za ta ɓata fatan jikin ita matan ba. So malamai sun yi bayani mai tsawo wani irin duka to wanda ba zai ɓata fatan jikin mace ba. Wasu malaman, wani malami wanda yake wa'azi akan wannan matsala ya ce Allah ya masa rahama, yana ɗauke da bik haka a hannu, shi ya ce ai mata duka ko da aswaki. Maza idan za su daki matayensu su ɗauki aswaki, wato abin da bai zai ɓata mata jiki ba. Idan aka ce aswaki, aswaki ai yana da girma, wani aswakin daidai wannan bik ɗin ne. Wasu malamai suka ce kuma a kama gefen riga, wato kaman bakin gari, a zane ta da ita. Aka ce duk wani namiji da ya san darajar mace bai halatta ba a addinin musulunci ya ɗaga duka tafin hannun shi ya watsa mata mari a fuskanta, ballantana har ta ji cuta. Matukan kamari matanka a fuskanka ko kuma wacce kake mata take maka hidima ko kuma 'yar aikinka, wannan ka saba wa koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda tun daga zamanin shi ba a taɓa ruwaitowa ya daki wani bigairi darur ba, shi dai a cikin lalura na yaƙi ko kuma na wani abu na addinin musulunci. Har lokacin da Annabi ya zo yin wafati, a wusubansa na bankwana yake cewa wane ne na taɓa dukansa da zalunci Wane ne na taɓa musguna ma wanda na yi shi akan rashin sani, to ga bayana nan ya zo ya rama. A wannan lokacin akwai wani sahabi wanda aka kawo kissan shi, yake cewa ya ma'aikin Allah, ni ka taɓa duka na, amma dukan da ya ce annabi ya taɓa yi masa ba duka bane na wato na gaskiya, so yake yi dama a wannan lokacin ya zo ya rungumi annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ya rungumi manzo Allah sallallahu alaihi
Amma annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce bai taɓa, Nana Aisha a ruwayoyinta ta ce bai taɓa ɗaga tsawa ma yayi mahadimin gidan shi ba, ballantana har ya kai ga dukansu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa idan ka tashi dukan kai namiji ko kuma wani wanda suke ƙarƙashin ka, kada ka yi duka har ya zama ya canja fata ko launi ko kamanin mace ko kuma wani hadimin gidanka. Saboda haka yana iya fiskan nan da ake ganin darajar shi shine fiskan da yake wa Allah subhanahu wata'ala sujjada. Lokacin da ya zo ya tsaya a gaban ubangijin shi, zai ɗau goshi ne ko za ta ɗau goshi ta kai ƙasa. Kai kuma ka ce ba inda zaka duka sai wannan fuskan. Kenan anan an ƙasƙanta fuskan ɗan adam, kuma an yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ɗaukaka, wato ya girmama halittan ɗan adam. Kai kuma miji ko kuma kai wanda ake maka hidima a cikin gidanka na aikin yau da kullum, ka ƙasƙanta halittan nan da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan fiskan ɗin.
Masha Allah, kamar yadda muke gani a wannan bidiyo da ita wannan matar, har kamar yadda Malama Habiba take faɗa, an canza wato launin fatanta. Wannan kuma kinga igiya ma ya saka ya danne ta yake shaƙe ta. Da Allah ku duba yadda fuskan wannan matan ya wato ta juya, dubi yadda jikinta ya zamo.
Wannan duka ne ba na wasa ba.
Wannan ba duka na wasa bane, wani lokacin ma sai ka gani ƙafafunta kamar wato ƙuna ne ko ya ne, sai Allah. To Allah dai ya daɗa rufa mana asiri. Masu kallo da sauraro, lamba yana ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da kuma za ku iya ku sako mana sautukan ku ko akan ƙorafe-ƙorafe, ko kuma wato za ku iya ku yi ƙorafe-ƙorafe, ko kuma za ku iya ku kawo mana ƙarin bayani dangane da irin waɗannan abubuwan da ke faruwa a sassan duniya na wulaƙanta mata. Saboda ba kawai duka ne cin zarafin mace ba, akwai kalamu ma, tsatstsauran kalamu da maza wani lokacin suke yi yauwa, tsatstsauran kalamun da maza wani lokacin suke yi wa mata, wani lokacin har ka rasa ma yadda za ka yi, kamar ka sa ga ƙasa ka shiga.
Wani kalmar ma gwara a dake
Wannan ma ya kike gani, Malama Hajiya Sidi?
Wannan akwai shi, akwai da yawa, domin akwai kalami wanda namiji zai wa mace. Akwai hanyoyi wato anti, akwai hanyoyi da yawa waɗanda maza suke cutar da mace.
Da ake bi na cutar.
Kamar mu misali, kin gani mata an ce muna da rauni, mu muna da rauni. Bai kamata a ce mace kan ita ce abokiyar rayuwarka, ita ce abokiyar kwantar maka da hankali, ka zo ka rinƙa gaya mata magana wacce za ta ɗaga to wa idan in ka ɗaga mata hankali, ta yaya za a yi ta samu kwanciyar hankali da za ta zauna har ta kyautata maka? Ka zo ka ƙuntata mata. Wallahi wata kalmar da namiji zai gaya wa mace, wallahi har gwara ma ya mare ta ko kuma ya dake ta. Saboda wata kalmar akwai abin da yana nan a cikin zuciyarta, kalma ce zai gaya mata amma har ta bar duniya ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Namiji zai gaya wa mace magana, ko kuma a gurin iyayenta fa ya ɗauko ta, amma zai ce ubanki kaza, ubanki kaza, ko ko ya zagi uban nan nata, ya faɗi munanan maganganu a kanta.
Ya shiga ya fita ya faɗa, ya shiga ya fita so nawa. Ko iyayenta.
Ko kuma iyayenta, ko kuma ita kanta ya ci mata mutunci, ya gaya mata magana.
Wani lokacin saboda akwai wasu maganganu da nake gani kamar ba sa aunawa yayin da suke yi. Kamar mutum ya ce maka wato gidanku ba tarbiyya.
Sai ki ga namiji Babu tarbiyya, kin ga wannan kalma? To shin da ka je aurenta, namiji ina mamakin wannan abin da zai ci wai gidanku babu tarbiyya. Shin shi dai aure dama lokacin da za a yi shi ai sai ka yi bincike. In dai har zaman lafiya kake so kai kuma mata arziki kake so ka aura tsakani da Allah, ai sai ka yi bincike, ba za ka je ka auro mace da ka kai sai ita ba. Shin lokacin da ka je aurenta baka san cewa ba ta da tarbiyya ba? Sai bayan ka aure ta ka zo ka zauna da ita sai ka ce ba gidanku babu tarbiyya ko iyayenki kaza. So irin waɗannan maganganun suna tsayawa a cikin zuciyar mace, tunda ita ba damar ta buɗe baki ta gaya, ba duba ne ba. Akwai matan da suke maiwa da namiji bakan magana in ya gaya musu ko kuma su ci masa mutunci. Akwai kuma wanda duk irin maganar da namiji zai gaya mata ba za ta iya mai da baki ta gaya masa ba. So amma shi ya san ya buɗe baki ya ciwo iyayenta mutunci, ita ba za ta iya wannan ba. A cikin gato irin wannan dole ne zai zauna a cikin ranta ta rinka kallon shi da wannan magana. Dole ne kudu shi idan ya gifta za ta rinka kallon shi da wannan magana. Akwai kuma matan da za ki ga irin wannan in mace ta rasa kan namiji za ta zo ta zauna ta nemi shiri da shi da ita, ta nemi sulhu, ta nemi sassauci ko ta nemi sulhu tsakanin shin me nake yi kake min abu, dan Allah dan Allah in daina yi.
Da duk akwai mata wa'annan. To amma kuma namijin ba zai saurare su ba. Saboda me? Saboda shi wannan zaman lafiya ina jin ba shi yake buƙata ba.
To a wani lokacin in saboda wani lokacin muna ɗaukan ƙorafe-ƙorafen mata, wani lokacin yayin da ta zo take neman wannan sulhu da ta yi magana da shi saboda a samu mafita. A wannan wajen ma sai an fara dandanƙwala mata magana da zai fara.
Ƙwarai ƙwarai kuwa, ai gwara ma ta yi shiru da bakinta, kuma idan ta yi shiru da bakinta tana cikin contemplating, tana tunanin to me take masa, me nake maka, wani abu ko babu gaira babu dalili da ki ga namiji ya zo ya dankara miki shi, sai ki ta tunanin to me yasa yayi min wannan, wani dalili ne, ni ko wani irin laifi ne maka ne masa yayi min irin wannan. To kin ga mace za ta yi ta ajiye abin a ranta, ta yawo da shi a cikin zuciyarta har sai ta zo ta nemi wannan sulhu. To maimakon idan namiji mai imani ne, Allah ya dasa masa imani a cikin zuciyarsa, kuma yana da kaifin wannan tausayi, sannan kuma yana da ilimi, zai zaunar da ita ce wance kaza da kaza da kaza da kaza kike min, daga yanzu ki daina, zaki ga canji, zan daina kaza. Ita kuma in dai har zaman take so tsakaninta da Allah, wani abubuwan sai ta guje musu. To amma kuma namiji kin zo kin nemi sulhu, kin nemi sassauci, kina so ki maslaha tsakanin ke da mijinki domin ku zauna lafiya, to kuma an zo an dankara miki bakan magana. To kin gani ba shi da wani fa'ida kenan wannan sulhun da ta zo ta nema. Sai ma nan gaba ta rinka jin tsoron ma furta abun ma yana cikin ranta, amma tsoron take ta furta ta gaya masa. Kin gani?
To Malama Habiba, wannan lokacin wani irin zama za a yi kenan idan wato tsakanin ma'aurata, kafin dai mu zo na waɗanda wato suke tafiya aiki a musguna musu. Idan a zaman ma'aurata akwai firgici, saboda wani lokacin kamar yadda mata suke mana ƙorafe-ƙorafe, wani lokacin mace za ki ganta a firgice, daga miji ya yi sallama sai ki ga cewa ta firgice, ta rasa ma inda za ta saka rayuwarta. Idan ma da yara duk ki ga gidan baki ɗaya an natsu, da kuma wani lokacin baya shigowa da sallama. Wannan wani irin zama ne da har yake kai ga, saboda a yau idan mace ta fuskanci kanta ciki, kin gani babu daɗin zama ai. Kuma a rayuwan yaya za ta kasance a wannan lokacin?
To a gaskiya dai ita mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita mace babu mai girmama ta shi wanda yake da girma da daraja. Haka kuma babu wanda zai kaskanta mace a addinin musulunci ko a wajen addinin musulunci shi kaskantacce. So yau a lokacin da namiji yake dawowa cikin gida da irin wannan siffofi, kada ya manta lokacin da ya je ɗauko ta tana cikin walwala da annashuwa da jin daɗi, bata taɓa zama a gidansu ta ini bata yi magana ba, amma sai yau ga ta a cikin gidan shi saboda Allah subhanahu wata'ala ya ƙadarta masa ta zamo matarsa, wanda fa san da ya je kai sadaki. Bayan ya kai sadakin nan ne Allah ya halatta masa ita. Sannan bayan ta bar, yanzu ta zama kamar marainiya, ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da dangi, Kuma ba wai ta duka sun mutu ba ne, sanadiyan ka ne ta rabu da su.
Bata isa ma a yi hira ba.
Sai ka je ka ɗauko ta ka kawo ta cikin gidanka kawai domin wani ɗan abu ya dame ka, ko kuma ta maka ko a sa ko ta yi masa wani abu. Ba lallai ba ne namiji ya bi ta wannan hanya ya musguna wa matarsa. Kamar da nake cewa a gidansu bata saba ini ba tare da ta yi magana ba. To a gidan mace, a gidan namiji takan iya kwana 3 ma wani namiji bai mata magana ba. Ta ya dawo mata cikin gida, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa namiji ya dawo gidansa kamar zaki. Bai kamata namiji ya dinga zuwa cikin gidansa ba tare da ya yi sallama ba, da hargagi da bubbuge. Kiga wani namijin zai buga ƙofa da ƙarfi, shine kika ga ake cewa Ko buta ne ya buge, ko ruwan ya zube mata a kujera ko akan kafet ma duk bai dame shi ba, wai shi yana fishi da shi.
Idan ya samu abu yayi bol da shi.
Ba hanyoyi ba ne na gyara fishi tsakanin mata da miji a hanyar addinin musulunci. Hanyoyin da ya kamata namiji ya gyara fishin shi tsakanin matansa, ko ita ce take da laifi, ba a ta wannan ya kamata ba. Ita a lokacin ta zama miskin, domin mace miskiniya ce. A lokacin da namiji ya ɗauko ta ya kata gidan shi, ba ta da wani ƙarfi, musamman ma idan namiji mai yawan faɗa ne ko kuma mai yawan fishi, za ka ga mace ba ta da lokacin kanta, ba ta da ikon kanta a cikin gidanta. Za ki ga ko da yaushe tana nan a firgice, a tsorace. Idan wani abu ta yi, tana jin tsoron mijin nan idan ya dawo gida ya zan kasance. To irin wannan bai dace ba kwata-kwata a cikin addinin musulunci. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron hakkin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura muku akan ku dangane da iyalanku mata. Suna da hakki a kanku kamar da kuma kuke da hakki a kansu. Ba ta kawai za ku ɗauki hakkokinku ku ɗora a kansu ba ne, ku dubi ko cewa ba su da hakki. Ku biyo hanyoyi wanda za ku gyaro da dabaru na zamantakewan Ku iya magana, iya kyautata mata. Ai ita ma macen a matsayinta na miskiniya, lokacin da ka kata gidanka tana da wato matsayi wanda ba kowa bane. Kai ko a wajen aikinka ne, matanka daban take. Yau idan ka fita cikin gidanka ranka bai na ɓace, wajen aikin ma daban zaka isa can. Zaki ga wani namiji zai isa a firgice, domin ita matan ma tana na a firgice a jikin mijin gida bai kyau ba, kai ma ba za ka ji daɗi a waje ba. Kai a tsangwame, ita a tsangwame. Idan kuna da ƴaƴa ma, ƴaƴanku a tsangwame. Duk wannan bai dace ba a addinin Musulunci. Ya kamata a dinga hira a zamantakewan mata. Ban manta ba, ba a kai fi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da muka ce Nana Aisha wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki matakin ƙaura da suka ishe shi, da ya ƙaura ya tafi masallaci, ya je ya zauna, ya yi kwana 29 a gida a masallaci, sai ya dawo. Yana dawowa sai samu Nana Aisha a bakin ƙofa, ta ce masa, "Ha'a, har ka ƙara fushin ne ka dawo? Ai baka cika wata kwana 30 ba, sai ka koma ka cika kwana 30 tukunna ka dawo."
Mace kenan.
Mace kenan. Waye yayi wannan? Nana Aisha, wanda ya ce daga cikin mata ba wacce ya fi so bayan Khadija she ita.
Sai ita.
Amma yau kwaji abin da take gaya mishi, yake cewa, Nana Aisha, waye gaya miki wata ta she an cika 30? Wata kaza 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 ne, ko kuma a cika masa 30. Ya dawo gidansa. Inda wani miji ne a wannan lokacin, kafin ta ƙara magana ma, ko ya ce ya sallama mata tunda ya tafi ya je huce fushin shi bata sauka ba, ya dawo kuma ya samu tana cikin wannan fushin din, sai ya kama da duka. Wanda duka wallahi ba shi bane mataki na zama. Wata matan din ma, ko da yake wasu matan suka ce in ba dake su ba ba a son su.
Kasancewa akwai wa'insu wato muke faɗin ƙabilu ko a nan ƙasar Kamaru, idan wato su ba a taɓa jikinsu ba, wato auren ba bai yiwu ba kenan. Ba a jin daɗin auren kenan.
Sai an taɓa su.
Su kuma sai an taɓa su sa'annan za su san cewa namiji yana kula da su. To a gaskiya babu matar da za ta so a ce yau irin dukan nan da aka yi wa wannan baiwar Allah, a ce an daddake ki, an tattaka miki fuska, sa'annan ki cewa shine soyayya.
Kuma ikon Allah, a irin wannan dukan kuma iko sai su yi a gaban ƴaƴansu. Wayansu a gaban ƴaƴan fa za su rinka jibgan mata. Dan ba zan taɓa manta ba, akwai wallahi yaron da ya girma tun da ita so a rayuwarsa yake ganin, tun yana ɗan ƙanƙani yake ganin ubansa yana dukan uwarsa.
To ya tarbiyyarsa zai kasance
Tun yana gani, tun yana ƙarami har yaron ne ya kawo ƙarfi ya zama balagagge girma. Wata rana zai zo da uwar, ya ɗaga hannu zai daki uwar, sai ya riƙe hannun uba.
Ya riƙe hannun mahaifinsa.
Yace kana dukanta, ice zan buge ka.
Inna lillahi.
Ba kuma arna bane, mu Hausawa ne kuma ƴaƴan musulmai. Ice wallahi ka kuma dukanta, ice kana dukanta zan buge ka.
Ya gaji da ganin wannan.
Kuma wallahi yaron da zai bige shi a lokacin sai abin da Allah yi. Tunda shi ƙarfin sa ya riga ya ƙare. Shi kuma lokacin yaron a lokacin age kan age ɗinsa yake, akan shekarun sa.
Yanzu kuma mamarsa ai jikinta kuma ya fara kawo gajiya.
Kunya sai ta kama uban. Kunya sai ta kama uban. Wallahi kunya ce ta kama shi, sai kasa dukan uwar, irke hannunsa gam, ice kana dukan ta zan bige ka. Ice tun ina yaro kankani kake jibganta kake dukan ta, baka jin kunya kallon idanuwan mu ka daina dukan ta haka. Ta girma yanzu, kullun girma ƙarfin ta karewa yake, kana dukan ta ko doshi a cikin dukan ta kake, ba wata hanyar da zaka azabtar da ita sai ta duka. Ice to wallahi ka ƙara dukan ta ni ma rama mata zan yi. Da yake gaya ubansa haka, sai ya ji kunya ya fita.
To yanzu ina tarbiyya take a wannan lokacin?
Ina take? Ina take dan Allah da Annabi? To mata maza dai dan Allah ku ji tsoron Allah. Kamata yi maza, Malama Habiba, ku ne malamai, a jawo maza kunne su ji tsoron Allah. Gaskiya ne ma. Su ji tsoron Allah.
Ana yawan jawo maza kunne kamar yadda ake jawo mata ma, saboda wani lokacin ba za mu ce kawai maza su suke da laifi ba, amma kan hanyar wannan wato dukan dai bai dace ba ne kawai.
Gaskiya. Gaskiya mata suna hali, ana fuskantar
Amma so da dama wani lokacin zaki ga namiji zai ce miki ai matar ce bakinta. To
Ko kuma mata muna da wannan fa gaskiya, zaƙin baki. Kuma gaskiya akwai wani abu guda ɗaya.
To ya kamata-
Mace ita tana ganin cewa an cutar da ita. Mu muna da maza suna da matsala, mata suna da matsala, anti. Abin da yasa ko wallahi mu fa ake cutar. Mu ake cutarwa, amma kuma sai a danne ka a hana ka yi magana.
A baka haƙuri.
Ai ba ma haƙurin, in ka zo magana sai a baka hana ka yi magana. To ni kuma irin wannan
Saboda girmama, kin san iyaye su sun san aka ce wai yadda Bahaushe yake faɗa, yake cewa abin da babba ya hango yaro yawwa ko ya hau ko kan rimi ba zai
yaro ko ya hau kan sai a hana ka magana. Shi namiji kuma shine fa mai laifin fa. Su fa ba sa, idan kuka duba ku ga cewa namiji fa baya fa karɓar laifin sa fa, shi fa baya dannuwa fa. Kullun ke ce a ƙasa, kuma sannan idan ya cuce ki sai ya ce ba ki furta ki magana ba.
Ina tuna akwai wata baiwar Allah da ta yi magana akan yadda take cewa Ita wato sun samu matsala ne da mai gidanta, amma kuma sai mahaifinta ya zo.
Sai a ce baki da
Maimako ya san cewa mijin ne yake da laifi. To amma kuma da ya zo sai ya fi ba wa mijin Ya ba wa ita ɗiyar ɗin laifi, kuma ya ce wa mijin cewa ya yi ta maza.
Tasa, sai ma ya mari 'yar.
Wato yawa shi yana wato yana so ɗiyarsa ta zauna a cikin gidan aure.
Wai shi yana so ya ƙarfafa mata, Bayan ɗiyarsa ta zauna, yana neman mata kuma mutunci da daraja.
To bayan hakan nan ita kuma sai mijin sai ya ce to ga mahaifinki ma ya ce kaza.
To kin gani, ba zai duba cewa
To maimako ya duba abin da mahaifinta ya yi ya sauƙaƙa mata ba, sai lokacin kuma sai ya fara wani girman kai dangane da wannan matsalar.
Kin ji ba? Kin gani?
To lokacin ita wannan matar menene ya kamata yanzu ta yi?
A'a, ita kan dole ta yi biyayya.
Kawai sai ta yi biyayya ba kawai
Ya za ta yi tunda dai a ƙarƙashin ta take, kuma wannan mahaifinta ne. Mahaifinta ne, dole ta yi masa biyayya a matsayinta na 'yarsa. Shi kuma wannan mijinta ne. Wato mu ko rayuwar mata duka da kike gani anti, kawai mu mata ko rayuwar mu abar tausayi ce.
Amma kuma mata fa na da ɗan taurin kunne.
Muna da shi, muna da shi. Ai na gaya miki, nace miki mu fa muna da matsala.
Saboda akwai wani bidiyon da yake yawo, Malama Habiba, ban sani ba ko kin gani, da wani malami ne ya fito yake ba da bayani akai cewa wata baiwar Allah ce da mijinta almajiri ne, ya yi ɗan ƙoƙari ya ɗan samo ɗan abun da wato ya ci bashi, ya samo taliya da ɗan abun nan, ya samo dai kuɗi, ya zo ya same ta yake cewa mata to ga taliya da abun nan kifin nan, amma ki dafa kifin nan waje guda, ki saka shi wato miya daban, ki saka kuma wannan taliya shi kuma daban.
Amma rayuwar ƴa mace wallahi Miya ya dafa ta daban.
Yawwa, da ya tashi ya fita akan ya ce mata abokane za su zo da za su zo su ci, gara su zo su an samu abu na mutunci a gidansa.
Haka ne.
To amma kuma yanzu da ta tashi da wata kuma wata baiwar Allah kenan a nan gidan, sai suka canza yanayin zance.
Kin gani?
Da ta je kawai sai ta ji ana tallan dankali. Sai kawai ta sayi dankali, sai ta kirɓa mai a cikin tasa, sai ta sayi kuli-kuli, sai ta zuba mai a cikin tasa. Yanzu sai ta maida ta rufe, sai ta kawo ta ajiye. Gashi ga baƙi.
Baƙi sun za a kunyan baƙi.
Ya buɗe ya ga dankali.
Subhanallah.
Sai suka dinga ɗauka kawai suna ci.
Na za su iya.
Ya zai yi har ya tashi ya raka baƙi suka tafi, aka dawo sai yake gaya mata, shin baiwar Allah me nace ki? Tace taliya. To me yasa kika yi dankali? Tace abin da ita ranta ya so shi ne. To yanzu sai dai dinga ɗirka mata dankali. Kullum ya dinga ɗirka mata dankali.
Ya sayo mata kenan.
Yanzu sai ta yaji ta je gidan. Mahaifin sai ya ce ya daɗa bata dankali.
Dankalin.
Har sai ta nemi tuba. To kin gani da wani ne da me zai yi, sai ya ce zai yi da ƙarfinsa. To amma a nan kuma sai aka kawo mana karantarwan cewa mutum ne wanda shi ike da ƙoƙarin wato ya tarbiyyantu.
Gaskiya.
Kuma shi jarumi ne, mai haƙuri ne.
Tabbas.
Yawwa, kuma ya yi aiki da arrijalu qawwamuna 'ala nisa yawa.
Ya yi aiki da ilimi gaskiya, domin kin gane da ya ce zai bi ta ta wannan din kuma sai a zo abin ya lalace. To amma kin ga sai ya bi ta ta wannan, kuma ita gaskiya ta yi laifi. Kamata dole ne ta nemi afuwarsa. Ko ba haka ba? Ga abin da kuka ce.
Ai kuma ta nema ai.
To kin ga dole ne ai.
Dankali da safe, dankali da yamma, dankali da abun nan, ai yayi mata ai. Ta ma ta ji jiki.
Kai.
Ta ji jiki ka.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kuna ji dai a batunmu da muke tattaunawa, maza masu dukan mata. Kuma ba kawai wato a gidaddaji na zamantakewar aure ne ake irin wa'annan ba, saboda ko a wajen aiki wani lokacin za a fuskanci cewa mace tana samun mushkila sosai a wuraren wato da ake aiki. Za ki gani wani wato idan mai gida yana buƙatar ya mace, idan kuma ta ƙi, to lokacin za a dinga musguna mata, wani kuɗinta ne na aiki za a yanke, da hanyoyi dai da daman da suke bi na musgunawa ya mace. Ya kamata a ce an yi ƙoƙari an samar wa mace mafita dangane da irin waɗannan abubuwan da suke fuskanta, ba kawai zamantakewar aure ba kamar yadda muke faɗa, ko a wuraren aiki ya kamata a ɗaga wa mace ƙafa. Wani lokacin idan ma ko da kina buƙatar aiki ne, sai kin biya da jikinki sa'annan ki samu aiki. Wannan duk cin zarafin mace ne da kuma wato wulaƙanta mace da take mata hakkinta. Masu kallo da sauraro dai, za ku iya ku sako mana ƙorafe-ƙorafen ku, kuma za ku iya ku sako mana wato kuma za ku iya ku kawo ƙarin bayani dangane da wannan batun da muke tattaunawa a kai. Akwai wani bawan Allah da ko na ce ko bawan Allah ne ko baiwar Allah Da su ma suka turo da saƙonni ke ce ya kamata ku sani in har namiji ba dai iya biya wa mace buƙatarta na auratayya ba, kuma kana zagin iyayenta, ka ƙi mata abun da take so, kun ga dole mace cikin abu biyu ta yi ɗaya: ko ta tsane ka, ta raina ka, ko kuma ta fita tana bin wasu mazajen, kuma abun da gaskiya bai kamata ba. Take cewa abun tausayi ne. Akwai kuma ya ce wasalam, shekara na 6 da aure, mace ce shekara ta 6 da aure, ta ce mijina bai taɓa biya mini buƙata ta ba, kuma iyayensa sun sani a gaba. Mu'amala na na aure ko minti ɗaya ba mu taɓa yi ba, ba dai iya yi ba. Kin ga na cewa iyayena ina son ya sake ni don guje ma hallaka. Eh, to amma kuma ya ƙi wato ya sake ta. Ina cikin tashin hankali. Kun ga in dai da kulawa da wato za ta iya zama a cikin auren, amma kuma to babu kulawa, ga yanayin da take fuskantar
Kin gane Ba za ta iya gaya iyayenta cewa ya rabu da ita ba saboda gudun halaka da za ta faɗa. Kuma gaskiya, maganar gaskiya, shekara 6, ku duba ƴan uwa fa, ku ga shekara 6 fa.
Bai biya mata ita wannan maganan buƙatar ta wai baya biya mata buƙatar ta.
ba shekara To kin gani, kin ga ko ai tana cikin haɗari.
Zamantakewa, buƙatun mu'amalar, eh, don wannan ita ma hakan nan ne, shi ma bai biya mata, akan cewa idan namiji wato bai biya wa mace buƙatanta, ko ba haka ba, na auratayya, kuma sa'annan ga zagin iyayenta, yaya za a ce mace ba za ta tsane shi ba? Kuma yauwa har kuma ya zamto tsakaninsu babu zaman lafiya.
A dole ne za ta tsane shi.
Menene abun?
To a gaskiya dai a nan kamar da muka sani, muka koma ɗauko kissa na gidan Saidina Umar a lokacin da yake khalifa.
So shekaru 6.
Eh, to ya yi yana lokacin mulkin shi dai ba wanda bai san cewa ba Saidina Umar yakan iya fita da daddare yana zagayawa, yana jin waye mai kuka da wannan mulkin nashi. Sai ya ji wata mata wato mai ƙarfi, tana jin ƙarfi a jikinta. A wannan lokacin namiji mijinta ya tafi kila ko wajen wani yaƙi ko wajen dai wani sungullan addinin musulunci. To sai ya ji tana cewa ina ma da a ce a cikin wannan daren zan samu wani saurayi mai ƙarfi wanda zan biya buƙatuna da shi. So she Saidina Umar ransa ta ɓaci, ya fita ya je ya samu wato ‘yarsa, sai yake ce mata, ya ke ‘yata, ki ji tsoron Allah, ki gaya mun tsawon lokaci nawa ne in ‘ya mace za ta iya ɗaukan na daurewa game ba tare da namiji a kusa da ita ba. To sai ‘yarsa sai ta ji kunya, sai ke cewa yanzu kina jin kunya babanki ya shiga a nan, ke kina jin kunya ki gaya wa babanki gaskiya da gobe kuma ya je haɗu da Allah ya shiga cikin fushin Allah saboda ya gagara kawo wa waɗanda yake mulki agaji. Sai ta ce to ya mahaifina, tsawon dai lokacin da mace za ta ɗauka ba tare da namiji ba shine wata 4. So a wannan lokacin da ta gaya wa babanta hakan nan, wato tsawon haƙurin da mace za ta yi, akwai wata sati ma ba ta iya yi, akwai wata ma kwana, kamar wata ta taɓa kiran mu anan tace ita a kullum sau biyu take biya wa kanta buƙata da kanta. So tace akwai wacce za ta iya sati, wata ɗaya, wata 2, wata 3, akwai ma masu shekara 10, amma mafi ƙanƙantan shi shine wata 4. Shine Sayyidina Umar ya saka doka kada wani a wannan lokacin ya fita ya fi wata 4, ko kuma shekarun ila'i shine wata shekara 4. Kada namiji ya rabu da matansa. Wannan idan ya ma je neman ilimi ne, malamai suka ce in ya dawo ya ta yawan istighfari, ya zo ya zauna ya biya wa matansa buƙata. So mafi yawan mata da muke ji suke shiga garari ko na sha'awar mazaje a waje ko kuma na tafiya yawo yawo a ɓoye, saboda mazajen sun ƙi biya musu buƙata. Ita tana zaune, kai na farko baka dawo ka sake mata fuska a cikin gida ba, baka zauna kuma ka bata wanta hakkinta na aure ba, wanda hakki ne sanda ka kai sadaki tukunna Allah ya halatta maka wannan a jikinta. Amma kuma yau ka ɗauko ta ka hana ta wani ya zo ya aure ta, ka hana ta sakat, ka zo ka aure ta shekara 6. Yau ko ana ƙalubalantar ma waɗanda suka zauna tsawon shekara guda a cikin gida ɗaya ba su kusanci matansu ba. Kenan duk wani laifin da suka yi, malamai suka ce fa idan tana da laifi 50 a ciki ko kuma 25, sauran 70 duka nashi ne, domin shi ne ya jawo mata shi. Saboda haka gaskiya irin waɗannan maza su ji tsoron Allah, Kuma su matan ɗin kuma su dinga
Gaskiya ma sai an yi da gaske, sai mai ƙarfin imani ce za ta iya daure zuciyarta ta haƙura.
Shekaru 6 kam
Yawwa.
Gaskiya ba ta je ta nemi wani ɗa namiji a waje ba, kina kallo kuma tana fa da aure.
yawaita gaskiya.
Kina da miji da ga shi yana nan a zaune.
Ko bata nemi ma ɗa namiji ma za tana sha'awa ai.
To kin gani a dole ne za ta ji sha'awa.
Yau a mace ma a cikin gidanta ma da mijinta ma wani sa'in za ta ji sha'awa ta taso mata.
Ƙwarai kuwa.
Sai wanda Allah ya kare, kamar da kika ce, Allah subhanahu wataala ya daɗa kare mana imani kuma ya kare
Wallahi sai wanda Allah amin ya Allah.
Yanzu dai abin da ya kamata ita wannan baiwar Allah ya kamata a ce ta furta wa iyayenta irin halin da take ciki saboda ta samu
Iyayenta.
Tana jin tsoron kuma furta wa iyayenta, ta kai ƙara gurin alƙalai.
mafita.
Shine.
To ba gara kuma ma ta yi wa uwarta magana ba idan dai
Sai a kira shi. Ko babanta, wasu faɗa wa iyaye.
A'a, ai wa'insu 'ya'yan ba sa iya ba za su taɓa iya gaya iyaye halin da suke ciki ba.
To salam Hausa Bakwai, muna jin daɗin shirin ɗinku. Idan ɓera da sata, daddawa ma da na da wari. Mata ma na duka da zagin miji. To
Da ba akwai mace mai dukan miji.
Ce a arna ne kila.
Aka ce. Wataƙila Hausawan ma ko kuma Ba mu taɓa
Ban taɓa ji ba.
In aka samu mai ƙarfi da gaske sai ta daki
ji ba.
Ta wannan
To da injiniya sako mana sauti na haku insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya aiki?
Lafiya.
Ya gajiya, ya iyalai?
Alhamdulillah.
To wata baiwar Allah ce daga Niger, Zinder. To ni abin da zan ce cikin wannan maudu'i, abin da ya yi damu, abin da yake faruwa dai cikin gidajen auren mu 90% ina ganin jahilci ne da rashin sanin darajar ɗan adam. Saboda jahilci ba abin da bai ya sawa. Jahilci mugun ciwo ne.
Da gaske kuwa.
Jahilci yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa namiji ya ɗaga hannu ya daki matarsa. Ko ya zage ta, ko ya faɗi mata ma abin ma da zai janyo wani cece-kuce a tsakankaninsu. Saboda mutum yanzu in yana da ilimin addini, ilimin addini ake magana. Mutum yana da ilimin addini, gaskiya zai yi abu ne mawuyaci a samu mutum mai ilimin addini ya yi wannan aiki.
Suna yi.
Assalamu alaikum. Na bar ku lafiya.
Masu ilimin addinin ma suna yi, 'yar uwa.
Za su ɓata fuska ma.
Ai, malamai ma suna yi. 'Yan adam ne ba su ma kamar sauran mutane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yana kuna lafiya mata na kishin jin kan fata alheri. To kun ga mun ɓace kwana biyu kuma na haƙuri. To wannan maulidi kuna kawo lamari na mai kyau. Don namiji kaga shi na botsa shi na ba mace kashi, to ba kamo su kamo wawa kamo shi. Kuma su mata suna da hali, wasu mata su ja maka su bugu. Amma bai kamata namiji ka samu mace kana duka kamar waren ka bai yi kyau ba. Mutum ne ya haka nan bai adalci kuma bai kyauta ba kai ba. To yana muku fata alheri, ga shi na jira muku. Masha Allah, amma wannan tabi'a magani ma ga wannan bidiyo ta kai. To wanda sai ya shaƙe ta duka. Mun gani wannan duka bai yi kyau ba. Ba ya aikin ƙwarai ba gaskiya. Gaskiya dai Allah ya sauke, kuma sai Allah ya saka wannan mace gaskiya ya zalunce ta ba kaɗan ba. Mace aka ba kai ai ko da ita yi za a magana. Wancan za a barki ake bari ne ko aiki ce. Ya kamata ba a yi ta kashin ta ya kai duka to ta mutu ta yaka. Allah ya sauke, wannan zalunci ne ba kaɗan ba, Allah ya sauke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Allah gaishe da jira muku, ina muku fata alheri, masha Allah. Ni ne Abubakar ɗan Nijar. Ina muku fata alheri. Gaskiya ni bugun mace ne a'a. Na yi so guda amma ba koma ba gaskiya da wannan ne nan. Wanda na shi wani rana ne. Na shi gida muna zaka kuka da kuka da wannan ni da na'a. Na zo tana waya da abuwa da dukan lahiya lau faɗa da dai mu faɗa na baki kuma bai san ko ai wai mu fata ne, amma mutum tsaya na faɗa ne ta ina bai da kyau. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah shi da su. To na ga shi kuɗin jiya na kuɗin fata ne, Allah ya sa mu za su gane. Amma wasu mata kuma suka tsokana gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fata alheri.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mata kam wani lokacin mata
Wa'yansu mata za ki ga fitinannu ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai. Bisa maudu'in da kuke tattaunawa, Maza masu dukan mata. Namiji mai dukan mace ba za a kira shi da suna namiji ba, sai dai a kira shi da suna lusari ko kuma mahaukaci wanda bai san abin da yake yi ba. Cin zarafi da maza suke yi ma 'ya'ya mata, duk wanda ke aikata irin wannan abu ba ma a kawo shi ma a cikin abin da ya shafi addini. Saboda shi addini gaba ɗaya ya koyar da yadda za a tafiyar da 'ya'ya mata a rayuwa, yadda Allah ya musu gata da kuma yadda yake so a tafi da su a rayuwa. So saboda haka ni abin da nake gani akan maza masu dukan mata, duk namijin da aka samu da ya daki mace har ya yi mata illa, to a yi mai hukunci mai tsanani, hukunci ba ɗan ƙarami ba wanda zai sa wani in ya gani shi ma ya yi shakkun aikata irin wannan abin da ya aikata, ya zama izina ga mutane. Saboda wannan ba ƙaramin komawa baya ba ne, ganin cewa yadda mutane suka maida rayuwar mata yanzu kawai rayuwa wacce za su ci zarafinsu, musamman fyaɗe ma da ya yi yawa yanzu mutane suke ta aikatawa, kuma an kasa ɗaukar mataki ƙwaƙƙwara wanda zai iya kawo ƙarshen wannan al'amari. Wasu gwamnoni jihohi suna maganan kisa, wasu suna maganan Dandakewa ma wasu da dai sauransu.
Rataya.
Saboda haka ni dai abin da nake gani matakin da za a ɗauka a kan wannan al'amari kawai shine a ɗauki hukunci mai tsanani, hukunci mai tsanani. Mai magana Suleiman Ibrahim daga Baƙin Burji, Zinder a jamhuriyar Nijar. Fatan ku tashi lafiya.
Mun gode.
Muna gaida Malam Ibrahim.
To Malam Suleiman.
Gaskiya maganan da ya yi, a koda yaushe muna gani da wuya muke gani cewa mace ma take fitowa take ma bayani. So da dama musamman ma matan musulmai suna da wato wuyan fitowa su buɗe baki su yi bayani, saboda wani lokaci iyaye ma suna ce su rufa wa kansu asiri kar wato a ji menene ke faruwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, ina jin daɗin program naku. Sunana Bashir daga Gwarinpa. Da Allah ina son in tambayi waɗannan mata da suke program ɗin nan na yanzu na zaman masu maza masu dukan mata. Alal haƙiƙa na gaskiya haramun ne namiji ya duki mace a yanayin yadda shari'a ta nuna. Kuma sa'annan duk namijin da ya daki mace to kamar bai san darajar mace ba ne. To amma ku mata ala kulli halin kuna manta da wani abu. Shi duka shaiɗan yakan shiga cikin lamarin aure. Amma mace kaifin harshen ta shi yake sa mata wani abu. Kuma kuna ganin cewa maza suna aikata. Kafin namiji ya ɗaga hannu ya daki mace, wallahi sai ta kai shi kotu. Kuma ba duk mace ba ce take da sanin menene
Adamu, ba ma ji ma, ba ma sauraron su sam.
Wahala.
An cika mana kunne.
A katse.
Muna buƙatar cewa masu kallo da sauraro yayin da suke wato sako sautukansu, wato su dinga ɗan nisanta da ko akwatin TV ɗinsu, ko kuma lokacin da idan wayarsu take kuka, to ya kamata a ce ma sun tsaida saka wannan sauti. In ya so suka amsa wato maganarsu daga baya suna da iya dawowa su sako mana sauti, saboda abun yana yi mana ciwo sosai a kunnuwanmu. To da fatan dai an saurare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malamai, da fatan kuna lafiya. Maryam ce daga jihar Kaduna. Ina muku fatan alkhairi. Don Allah ina tambaya ne. Akwai maudu'in da aka yi na yi tambaya a kai amma har yau ban samu an bani maudu'i Wani malami ne
Ba. A tashi lafiya, na gode.
To maudu'ai wane iri? Baki faɗi maudu'in ba bare mu ji.
Na gane ta. Akwai wani karon da muka yi shiri mun bata bayani, ita dai bata saurara ba. Bata mai da hankali ta saurara ba, saboda sau biyu tana dawowa akan wannan tambayar kuma muna bata amsa, amma a yanzu kam ni na manta ma da menene ma ta tambaya gaskiya, da mun sake bata amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, barkanku da wuni. Da fatar kun wuni lafiya. Malamai, ina gaishe ku, ya aiki? To ina muku fatan alkhairi. Gaskiya muna jin daɗin wannan tattaunawar da kuke, kuma Allah ya saka da alkhairi. A ci gaba da wayar ma mutane da kai. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, ku tashi lafiya. Ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ni ina da tambaya ma, kamar ni ce ga sana'ata ba, sai kishiya ta zo ta ce kamar za ta shiga aji. Daga baya kuma sai miji ya ce
Ba a jin ma.
Wani bai bani, wani bai bani. To ina dinga ɗebe kuɗi na in ci mun fati nuna muna nan kusa. Ban yi laifi ba, na ɗebe, ban yi laifi ba, sai na da
Ba mu fahimta ba gaskiya.
Na ban fahimci me take
Ba mu fahimci me kika faɗa ba, 'yar uwa. Da za ki sake sako sauti ki yi bayanai sosai insha Allah.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka.
Barka 'yar uwa.
Kai malaman gidan ne, ya aiki, ya kwana biyu. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, mun gode, Allah ya saka. Maryam daga jihar Yobe. Allah ya ƙara buɗi.
To amin, mun gode Maryam. Malama Maryam.
Assalamu alaikum. Malamai da Allah ku yi haƙuri, Maryam ce ta sake dawowa. Wallahi receiver na ta samu matsala ne, sai kwanan nan ne aka gyara shi yasa ina ga lokacin da aka yi maudu'an ban samu na saurara ba. Akan na magungunan nan ne da aka faɗa, su man zaitun da man tafarnuwa da su man habbatu sauda. To na siya ne, amma na rasa ta ya zan yi amfani da su. Shi yasa.
Wacce ta abin nan ina ga Malama Aisha ne ita ce ta ba da bayanai dangane da wa'innan abubuwan da ya kamata a ce, to ba mu nan tare da ita bare ta tuna akan me, amma inda za ki iya ki wayar mana da kai game da menene za mu iya watakila mu baki bayanai a kai. Amma yanzu hakan nan mu kanmu wato wa'innan maudu'an sun wuce kuma ba mu da tambayoyin da kika yi a kai gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. Muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke gabatarwa. A lokacin da kuke yin su muna zamna gaban akwatin talabijin ɗin mu muna kallon ku. Tun lokacin da za ku naɗe tabarmar shiri. Allah biya ku, Allah taimaka, Allah Ubangiji ya ba ku ladan abin da kuke yi.
Amin. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, muna jin daɗin shirye-shiryen ku da kuke yi rankatakaf ɗinsu, wallahi alherin Allah ya kai muku kuma Allah biya ku. Hadiza Muhammad ce daga nan har birnin Zinder.
To mun gode Malama Hadiza daga Zinder.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, fatan Allah ana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce ni ba sana'a ta ba, sai kishiya ta ta zo.
Kai.
Ta ce ita ma sai ta ban amsa da nan sai mijina ya ce sai dai mu zo raba sana'a.
To na ɗebe kuɗi na ban yi laifi ba, sai na je gurin su.
Ok, take cewa tana sana'a ne sai kishiyarta ma ta ce za ta ɗora a kan wannan, wato wajen masana'antan. So yanzu wajen raba kuɗi sai mijin ya ce sai sun raba daidai. Ita kuma yanzu sai kafin a zo raba sai ta ɗebe nata. To a gaskiya ita bata kyauta ba, ita mai ɗebewan ɗin. Ita kuma shi kuma mijin ba haka ya kamata ya yi ba. Sai ya yi adalci idan da amincewa wacce ta fara yin sana'antan. Domin kin san kuɗi ko tsakanin mahaifiya da ɗa ne yakan iya samun matsala. To ita a nan ke idan kika zo kika cire naki kuɗin, watakila haɗa kuɗin kuke yi, baki san adadin naki kuɗin ba, baki san nata ba. Sai kina ɗebe naki kina ragewa, watakila wancan a zo a kuma rabawa ne tare da ke ne bamu sani ba.
To yanzu abu ɗaya suke saida. Saboda idan aka zo kowa yana saida nasa, idan aka saka dole za su iya su raba kuɗi.
Eh, idan daban-daban ne kam dole za su raba kuɗi. Amma idan ana haɗa kuɗin a gun, kamar da ta ce tana sayarwa ne sai miji ya Yawwa.
To ai dole za a ci zalin ɗaya.
Dole ne za a ci zalin. Da ma share ne suka buɗe, misali sun buɗe abu ne suke siyarwa, ko wannan ta kawo kuɗin ta daidai da wannan, wannan ta kawo, idan aka juya ba kuɗin ainihin kuɗin za a raba ba, shi gundarin jarin, a'a, riba za a iya rabawa biyu. A ba wancan, a ba wannan, amma idan aka ci haka za ta rinka zara, gaskiya ita wannan ta farkon an zalunce ta.
Ita dai wacce take cewa mai tambayan, ita take fa rage kuɗin a baya. Kenan idan an zo raba kuɗin ba mu sani ba tare ake raba musu ne, in an raba tare an yi zalunci. So yanzu irin wannan abun ya kamata su yi shawara ne. So yanzu tunda muna sayar da abu, watakila muna haɗa kuɗi wajen roba ɗaya. So in kasuwa ta ƙare ko idan yamma yayi muka ƙare kasuwa, za mu lissafa abun da aka samu sai mu ajiye. Yanzu idan abun ya kusan ƙarewa sai mu sake lissafawa mu ga nawa aka samu, nawa kuma aka sayar, kuma abun nawa ne ya saura. Yanzu sai a raba kuɗin, a cire riba, a cire uwar kuɗi. Yanzu uwar kuɗi sai a je a sayo kaya kuma. Ita riban kuma sai a raba.
To shi ma mai gidan ya raba wa kowa wajen sayar da kasuwansa
ko kuma ya ba wa kowa jari.
A haɗawan ma wallahi gaskiya.
rikici ne Kayan sayarwa kan bare tsakanin kishiya da kishiya. Kin san ba farin jini suka fiye yi ba.
Sun ma yi ƙoƙari.
Assalamu alaikum.
Salam.
Fatan an yi lafiya.
Alhamdulillah.
Wallahi daga nan da Nijar. Muna jin daɗin shirin. Kuna waye ma mata kai. Kuna waye ma maza kai. Ko duk mai kuskure kuna wayewa. Ubangiji Allah sa mu gane, Allah shirya mu hanyar gaskiya, kuma Allah sa mu dace.
Amin.
Balle yanzu noma ɗan da nake yi. Dan Allah a ƙara yi. Saboda Ubangiji Allah shirya mu.
Amin.
Saboda mu nan wallahi Allah yara sun lalace tun da aka buɗe University Maryam Abacha a nan garin jihar Maraɗi. Wallahi yara sun lalace. Sai ka ga mace uku suna tafiya ka aza in tagwaye ne sun yi kaya iri ɗaya, in kai sai a ce ai miji da mata ne da kishiya.
Wa iyazu billah.
Kuma maza uku ka gani haka nan. Su ma miji mata ne da kishiya. In azumi ya kama a kawo musu kuɗi, a kawo komi da komi. Yanzu mu ma yaran garin mu sun koya, muna fatan Ubangijin Allah game da wa'azi da ingantarwa, Ubangiji Allah shirya mana iyali. Allah shirya mu duka.
Amin, Allah ya kare.
Na biyu kuma tambaya ta ita ce. Wallahi ni ma game da wani matsala aure ne gare mu. Muna tare da mijina. Dama a da sai da ya mini saki-saki. Mun yi arme ba mu shekara ɗaya ba sake ni. Da aka yi bugu saboda matar shi. Mata ta mishi magani. Na komo, da na komo ban yi wata guda ba kuna ya gane da shiga ba ne. Shiga gaba ne ya zo tambaye ni gafara muka koma. Da muka koma ai ya kore ta. Da ya kore ta kuma saboda ɗiya aka ce maido ta, ai da ta zo, radda ta zo, radda na zo da ya maida ni ba ma kwana ba shi ma kishi. Bance sai da muka yi shekara 6 ya tafi bai bani takarda ba, ina nan zama na haka nan. Ikon Allah dai wata rana lokacin Boko Haram sai gashi Allah ya kawo shi a garin da nake, kuma har yau muka koma, da muka koma shi ma zama haka nan. Da yake matar 'yar duniya ce sun haihuwa ma sai kusan shekara 10 suna da wasu sun haihuwa ma tare da su kan nan suka yi arme.
Abin da ni kaina ni ma ban sani ba, Allah da yarda ya sa ni. Tunda da na kirki da haramci duk tare suke. Kuma ba game da wannan in wani abu na taɓa don muna tare in babu mata shi zama lahiya lau. Amma har dai matan nan ta zo ta yi ba kishi ne kishi ne muna zama yanzu Allah ya sa ya sauka daga aiki. Da ya sauka daga aiki ya tafi garinsu. Jama'a, ni tun da nake ban taɓa rayuwa ƙauye ba, ya ce ƙauye za shi. Allah ya sa ni ma cikin abubuwa na na gini na sai na koma ciki tunda mijina na hari uban ɗiyana shi ma Allah ya mishi wa'adi. Tana nan kuma yara na biyu a nan cakawa da izinin lahi ta'ala ban da aihuwa, amma ni wannan ban sa shi ba cikin rayuwa ban ko aihuwa da na samu a wasu su gidaje su dai na Allah ya raya. Ba ita ke yi ba Allah ke yi. Sai na ƙi shi. Na ce mishi to ka gani tun daga rayuwar iyalinka. Tunda mace ta ta da bai shi ɗaya ta ma komai bai aje ba. Wallahi abin tausayi tausayi ke bani. Kuma Allah da uwata take cewa ke haƙurin shi. Ya tahiya shi da hari da ya tahiya ta sai dai kusan wata 8. Yana wajen ta ne ya zo mini sati 3. Ban san ma da tahiyar shi ya ce min to wancan zai tahi. Na tahi na aje shi na ce Ubangiji Allah ya komo lahiya. Da yana bani kuɗin abinci na ɗauki da tashi zai kai bai ba ma da dai na zura mishi idanu. Wannan gamin da ya sai da ya shekara. Da ya zo ina gari ma da yake aiki na sai an kwana. Wata rana na kwana ko da na zo na iske ya liƙe ɗaki ta yi kira. Na magani kuma ya tahiya shi tun daga shi ya lauke ya abinci ma bai bani bai komi. Ɗaya ma bai mini ita yake ma. Shin dan ina aiki ina da hakki bisa kanshi ko ba ni da nake tambaya. Na yi banza da shi wannan gan ma sai da kusan wata 2 ba kira ba komai tahiyar shi ba sani ya dame ni makullin ɗaki ko na zo na iske gida a liƙe. Ni ko wallahi da na sauka daga wurin aiki umma na ma tana shaida ina ƙoƙarin in taho gida abin da zan ci ba shi wani na ga mutum ran nan na tafi na sai da yake da asibiti da alhamishi ina azumi da ina azumi na tafi na so wani kihi da kwankwani da burodi na ce in zo in bashi kafin magaci kuma na siya kaji. Ko na zo mutum ga liƙe ɗaki a tahiya bari. Uwa ta haɗa ta mishi kira ta mishi kira kusan sau 6 bai amsa ba. Ni ma na ƙyale shi. Yanzu da ya raina kanshi kuma ya komo. Yanzu me muka gani tsakanin al'umma. Uwa ta da ta ce in ƙyale shi in zuga mishi idanu duk abin da yake dai ba tana cikin gidanki ba. In ya zo oho, in bai zo ba oho. Yanzu na dina shi nake son ku gaya ma kowa laifin shi. Amma ina roƙon ku don Allah ku karanta dai kar ku hiddo muryata kun ku bani amsa. Ubangiji Allah muku albarka, Allah ya ɗaukaka ku. Wannan shiri da muke wallahi yana burge mu, da kuke yana burge mu. Allah saka muku da gidan aljanna tare da mu duka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abun fa sai haƙuri ga wata baiwar Allah yadda ta zana wato irin yanayin zaman da take yi. A gaskiya duk maganganun da ta yi abin tausayi ne.
Sosai.
Yanzu tambaya take yi wani irin zama take yi. Ko da cewa mahaifiyarta ta ce mata ta yi watsi, ta yi haƙuri, ta zauna, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Yanzu a gaskiya, a gaskiya addinin musulunci ya yarda cewa kawai sai abin da wannan bawan Allah ya yi da ita.
Babu. A gaskiya
wato ba ta da zaɓi kenan ita a rayuwarta.
Ai mutum ya zauna bai da zaɓi ya zama mahaukaci.
A'a.
Mahaukaci shine yake tafiya sai abin da Allah ya yi masa ko kuma ranar da ƴan uwan suka gan suka kamo shi. Kuma ita ta ce ita babba ce. So yau bai kamata ba tana tare, ai tana da buƙatar na yau da kullum. Ko ma ba wai buƙatar a ce na mu'amalan auratayya ba, ai akwai matan da suke aure namiji shekara da shekaru yana kwance ba lafiya kuma su rufa mai asiri saboda sun san kyautatawan da ya musu. So a nan akwai wani tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Fatimatu bintu Qais ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tun kafin ma a yi aure ne. Ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, mutane biyu sun zo suna sona. Ya ce, ta ce da Ya sunan masu ɗayan ya guje mini. Na farkon dai ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce da wani da wani ne suka zo suna so na, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata to shi dai wannan Muawiya, yawa daga Muawiya ne, yace shi dai wannan ɗin na farkon da yazo yace yana son ki, shi baya cefane kuma ba zai kula da ke ba. Kuma a tarihi ya nuna fa 'yan aljanna ne, sahabbai ne kuma 'yan aljanna ne. So shi kuma na biyun yace shi sandansa a wuyansa yake, ga yawan duka. Wani ruwayan aka ce ga duka, yana yawan duka a wajen shi, kuma ga yawan tafiya, baya zama a gida. Kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata zaɓi, ai shine jigon rayuwa. Kuma sahabbansa ne
ya bata wani wanda shi baki ne kuma wani sahabi ne shi ma.
Yawa, to sai da ya nuna mata dai hakan, yanzu ya bata zaɓi ai in tana so a cikin duka biyun wanda take so, duk 'yan aljanna ne waɗanda tun daga nan duniya aka ce so 'yan aljanna aka yi musu, amma ya ba su munanan halayen da suke tattare da shi game da mace, kuma ɗayan talaka ne bai da ma abun da zai ciyar da ita. So yanzu kin ga zaɓi ne a gare ta ita wannan baiwar Allah ɗin. Kina tare da miji, kuma kun san mu mata muna da tausayi. Tausayi ne yake jawo ko in kuma da sauran so, in ba so ne ake ɗaukan mataki.
Baya tare da ɗaya mata
Yana kula mata.
Yana kula mata, amma kuma idan yana tare da ɗaya, in dai ta zo shikenan kuma lamarinsa ya lalace. Lamari ya lalace.
Yawa, to ita matan abun da zamu iya mu gaya a nan na shawara shine duk abun da za a yi abu ta hanyar Allah subhanahu wataala. Na farko ta tashi ta nemi zaɓi gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana a cikin hadisin Jabir ne, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karantar da mu istikhara kamar yana karantar da mu aya ne na Alkur'ani. Kuma ya ake yin istikhara? Ba sai lalle kin yi mafarki ba ko kuma shaida daddare.
Kin san wayansu idan suka ishe su jira su
Yawa, sai sun yi mafarki.
Oh, ba Mafarki bane
Yawa, yanzu in kin tashi sallan duha, sallan safiya ƙarfe 8 ko 10 ko 11 kafin dai rana ya ɗaga zuwa a shiga azahar. Bakin 11 dai an tsayar. Raka'an farko ta karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a na biyu ta karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad. So yanzu sai ta nemi zaɓi a wajen Allah. Yace tana karantar da su kaman yana karantar da su kaman yadda ake karantar da aya a cikin Qur'ani. Wato duk lokacin da ka shiga cikin wani matsala a rayuwanka, kafin ka ɗau mataki, sun da mun ga cewa tana ma so fa ta zauna da mijinta, kenan an shige mata gaba ne. So dama ba ta so ne sai aka mata yanda za ta yi dai ita ma ta kai ƙara ko ta yi wani abu, amma anan yana nuna maganan nan da ta yi tana son zama da mijinta ne. Kuma yau duk wata mata da take buƙatar zama da mijinta ba a nuna mata hanyar rabuwa. So wannan ina kawo mata shawara ne da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta tashi ta kai kukanta wajen Allah, ta yi istikhara, ta roƙi Allah zaɓi. Kuma an nuna mai yadda ake yin istikharan din, idan ta ɗauko tana yin addu'o'in tana yin shi, daga ta iso wajen ta nemi Hisnul Muslim, daga ta iso wajen babban zanen a cikin anan za ta ambaci sunan wannan mutumin din. Idan dai zama da wannan bawan Allah akwai alkhairi a ciki da sauran rayuwana da ƙarshen al'amarina, ya Ubangiji ka zaɓa mun abin da yafi alkhairi. Ya Allah, har in ka san zamana da wannan bawan Allah akwai cutarwa kuma babu alkhairi a cikin a farkon rayuwana da ƙarshen al'amarina a cikin addinina, ya Allah ka nisantar da ni da sharrinsa kuma ka nisantar da shi da sharrina. Ta bar wa Allah zaɓi, ta yi haka ko so ɗaya, so biyu, so uku, ai Allah ba kurma bane.
Ƙwarai ko yana jin.
Bacci da gyangyaɗi baya ɗaukan Ubangiji, duka yana jin bayansa, ko da mu duka za mu haɗu mu roƙe shi dai yana jin mu kuma zai bauta, zai amsa ma bukatun bayansa. Saboda haka ta tashi ta gaya wa Allah kuma ta gaya wa mahaifinta, ai tunda mahaifiyarta tana da rai, ai ƙofar rahaman tana buɗe. Ta je ta samu mahaifiyarta ta roƙe ta, ta yi mata addu'a. Inda akwai alkhairi a zama da shi, tunda tana son mijinta ta ci gaba. Ita kuma wancan baiwar Allah ba za mu ce ai magani take ba, tunda wallahi duk abin da mu gani ba ba za ka shaida ba. Yawa, duk wani abun da take yi Allah Ubangiji ya shirya da ta, da wani ma mai irin wannan halin ya hana ƴar uwarsa zama a gidan miji ya ce sai kuma watakila ma in mijin ya je can ma ba daɗi yake ji ba, ana musguna masa ne. Saboda haka a ji tsoron Allah, a tuna ranan nan da za a tsaga ƙasa a sa mutum.
Yanzu ma Allah ya daina bari sai an je kiyama, tun daga lahira yake sakamako.
To mutuwan
kuma sannan komai nisan jifa zai je ƙasa. Komai daren daɗewa, duk irin tsafanka, duk irin asirinka, wata rana zai ƙare.
Insha Allah.
Zai ƙare.
Wani lokacin kuma ainihin ita wannan matar watakila ta iya bada zuma.
Ba mamaki. Wataƙila
ba da zuman she ya gudu ya yi wata 8, wata 6, shekara.
To Allah ne dai san daidai. Ita dai kam ta daɗa haƙurin kuma kamar inda aka faɗa ɗin ta istihara ɗin kuma sannan ta nemi addu'ar iyayenta.
Allah shi ya barwa kansa sani.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ni cewa kamar ƙwai na nake dahuwa ba, sai ta zaka ta iske ta zana a wajen muku muna ƙauyen Kwalilin. Shi kenan ta zaka iske tun shi ma garba su tun ba abu da fatiri. Ita ce ita mata sun
Wannan
Kwai wai.
tana dahuwa tana aikowa tana ajewa.
Kwan duka biyu.
Shi kenan ce dai in ina cikin fatiri sai da na uwa ina azawa. To yanzu an ga na bai na sai kawai ce sai dai mu zan rabawa, mu zan raba kuɗi ne da shi. To ban sani ita ka kai ma ba bai kai mata, ban sani ba dai, amma ban sani
Wannan kishin mu ne na mata.
Wani ma ya bani kuɗin, wani bai ba da ina sani shi na ka tambayar ku zan ɗebe ana ko ba ana.
Abin da ya kamata dai a yi a nan, idan ana kawo kwai a sa misalin plateau biyu.
Da ma haƙura suka yi kawai.
Sai ta yi adalci, ita wannan da take maganin adalci za ta yi, ba za a yi a ce kwai a waje ɗaya ɗaya bokitin ɗaya ake saye ba. Idan ma bokitin ɗaya ake saye, sai ke ki adalci irin na addinin musulunci, tun da duk gida ɗaya kuke kuma kuna so ku samu.
Zai yiwu ba. Ita wannan ita ce fatiri, a fatiri.
Kuma Fatirin mijin ne.
Oh, namijin ne.
Namijin ne, irin a dafo kwai a kawo, ke ma ita tana kawa, sai wancan ta ce ita ma ta dinga kawo, sai mijin ya ce a dinga haɗa.
ita ma ta Al'amarin ki.
Yanzu abin da zai sai su raba ne ko su raba in an sayar da abin nan ɗaya.
Shi miji zai iya ya yanke zance.
Ya ƙare gaba ɗaya za su iya raba.
Kin ga 'yar uwarki tana kwai, ke yi wani abu daban.
Yawwa.
Kawai. Wannan shi ma wato ya bi
Ba sai lallai kwai ba.
Ba lallai sai sun yi ba sai sun yi sana'a ɗaya ba.
son zuciya gaskiya. Ba sai sun yi sana'a ɗaya ba.
Kuma sannan malam gasa ma fa daban.
Ha.
In aka zo saka kuɗi ka ɗauka, saka kuɗi ka ɗauka.
To a ka'ida ma Kamar yadda Malam Jafar Allah ya masa rahama yake cewa, yace kamar idan mata suna gida ɗaya domin a taimaki juna, idan ina sayar da barkono sai ke ki sayar da magi.
wannan Amin ya Dan a zauna lafiya.
Eh, idan kina sayar da magi, wacce ta sayar da gishiri, kenan mu duka kuɗin yana dawowa wajen mu.
Ita ta ga cewa wannan tana kasuwa, shi yasa ita kuma da ike idan kika lura
Kasuwa.
Harka ne.
kamar mijinta ya fi karkata ta wancan sashin, to shi yasa idan ta tashi ta yi magana sai ike wato ba da ƙarfi ta wancan sashin.
Gaskiya dai kamar kuma ta da kika faɗa anti, ita ce kamata yi a ce ita waccan ɗin ta yi wani abu.
Ta yi wani abu daban kawai.
Kuma ita waccan ɗin ta ƙi yin, ita wannan ɗin sai ta haƙura tunda ita ce babba, sai ta sanja sai ta yi wani.
Idan tana samu a cikin kwanta kuma ta canza.
A'a, to ai wani don a zauna lafiya ba.
Ai to kamar yadda dai kika ce.
Haka kam. Wani kamar yadda kika ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da dama da fatan kin tashi lafiya, ya gari ya yau.
Alhamdulillah.
Tana tambaya ba ta so a ji.
Da dama ku da kuke mana jin daɗin shi.
Zancen kishi
Gode.
Daga nan birnin Agadez.
Muna gaida ku.
Na godiya. A fitina fa mata.
Assalamu alaikum wasu bakwai. Ina muku barka da warhaka. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku.
Amin.
Allah ya sa ku haka.
Amin ya Allah.
Amin amin.
Gaskiya muna jin daɗin wannan maudu'i naku da kuke yi na wayar ma da mutane kai, na ƙara tunatar da mutane akan al'amuran da ya shafi rayuwa da al'amuran da ya shafi addini. Allah Ubangiji ya biya ku da gidan aljanna da mu da ku gabaki ɗaya. Hausa Bakwai, malamai, yana da wani ɗan tsokaci da nake so na yi akan zamantakewar aure.
Na'am.
Don Allah ku mata ne, ina so don Allah ku ƙara wayar ma da ƴan uwanku mata, iyayenmu mata akan zamantakewa. Akwai abin da ni na ɗan lura kuma na ɗan fahimta akan zamantakewa. Saboda in ina ganin mace ita ke da gida. Ni to ni ina ganin idan har gidanki ya ɓaci, ke kika so. Saboda kin iya tarba, kin iya kalamai, kin iya kalaman soyayya, kin iya tarba, kin iya kwalliya, har ga Allah, har ga Allah, ban tunanin mai gidanki za ku iya samun wani miskila ko wani akasin wani abu daban,
Suna ji.
Kowane namiji ba.
sai dai shedan. In dai har kin iya tarban gidanki kuma kin iya abinci, A dukkan lokaci, ko da ransa ya ɓaci, kika ga ransa ya ɓaci, ko yaya, ki ba ta haƙuri. Zamantakewar aure ya wuce wasa, aure ibada ne. Saboda a dukkan lokaci duka maza da mata ina so su fahimta, shi zaman aure ba zama ba ne na saurayi da budurwa, zama ne zama na ibada, zama na sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau a dukkan lokaci yana da kyau mai gidanki in har ya ce ɓata mu, abin da zai fito daga bakinki, ka yi haƙuri mai gidana, uban ‘ya'yana, abin alfahari na, wallahi ban so haka ba, amma insha Allah zan guje gaba. Ko kuma idan kika ma mai gidanki abinci ya ce miki abincin nan bai masa daɗi ba, me ya kamata? Insha Allah mai gidana, zan yi ƙoƙari na gyara. In Allah ya so yarda, zan yi ƙoƙari na maka abin a cire a cikin mata ka ce mun ni ne best among the best. A dukkan lokaci ni fa tunani da fahimta na, ina ganin in har mai gida ransa ya ɓaci, kuma ke baki san da zaki iya tarere ne ki ba ko baki iya tarban mutum ki ba, wallahi ni tuni ina ganin kamar laifi ki samun sakacin ki, saboda shi fa namiji da ke gani ba, in dai har ke nuna soyayya, soyayya ya zama miki wajibi ne ki da soyayya. Saboda menene?
San wani Namijin.
Soyayya shine abin da za ku aiwatar a cikin gida.
Wani zai ce soyayya za mu ci.
Da fatan za ku tashi lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara muku ilimi, Allah kuma ya ƙara muku buɗi, Allah kuma ya ƙara da kawunan ma'aurata, Allah kuma ya ƙara zaunar da kowa da kowa lafiya. Allah ya ƙara tsare mana dukkan sharrin shedan. Na gode. Abubakar, gwamna naku daga Najeriya, Abuja.
Mu ma mun gode.
Mun gode wa Malam Abubakar. Amma Malam Abubakar, wato akwai ɗan bayani da nake so na yi maka, ba wai ba, wato ƙorafi ne da mata suka yawaita a wato wannan fage namu da muke gabatarwa ko ta ranar Asabar, saboda mata da dama suna kwalliyan yadda suke faɗa mana, suna kwalliyan, suna iya bakin ƙoƙarinsu na girkin kuma da iya tarbansu da suka ya kamata a cewa sun yi wa wasu mazan. To kun san akwai waɗanda su suna da tsatsauran ra'ayi, waɗansu man ba su ɗaga ido ma su kalli matan ko su san cewa ma sun yi abu. Akwai waɗanda suke yi. Misali yanzu kaman kai kana magana, ba mamaki kai a gidanka kana buƙatar haka kuma ana yi maka, kuma kai ma kana nuna kulawa game da hakan. To amma so da dama akwai waɗanda suke ƙorafe-ƙorafen cewa mazajen su ba sa kallon su akan haka.
Da yawa ma, mafi akasari ma su ba su san ma ana yi ba da wani kalaman naki da abin da ma kina zuwa ki kalaman wani ma zai ce da Allah ƙyale ni in huta, ba na
Ko ce sabo ne ko yau aka fara.
Ba na son magana. Wani ma kuma in ma kin yi kwalliya ko kallon ki ba zai ba ta goge.
Soyayyan za a cire.
To.
Gaskiya mata fa suna daidai ƙoƙarin.
Kai, ana yi wallahi.
In ka ga abin da mata suke yi.
Gaskiya ana yi iya bakin ƙoƙari domin duk wani duk wani jin daɗi da wacce za ta nema ta wani ai kina son kwanciyar hankali da jin daɗi a gidanki ko za ki ƙoƙari ki ga cewa kin kyautata wa mijinki.
Gaskiya Allah zai saka musu da alkhairi.
To duk abin da kika yau kin yi an kwaɓe ki, gobe kin yi ba a kalla ba, jibi kin yi, wallahi dole duk irin ƙwarin gwiwa ki da wannan za ki ji kin yi collapse.
Sosai.
To kuma amma duk wani abu da kika sani a rayuwa yana son girmamawa kuma yana son wannan eh a masha Allah yau mata ta kin yi kyau, yana son yabo, yana son wannan.
Wai yabo ba.
To idan ka yaba gobe sai kuma ta kirkiro wacce za ta yi ko fiye da haka, in ma kalaman ne haka fiye da wannan za ta yi, tana tunanin me zan yi ne gobe wanda zan yi ya gaya min kalmar da tafi wannan. To kai
Kin san wayansu mazan kuma suka ce wayansu matan yayin da suke irin wa'annan kalamun sai idan suna buƙatar ɗan kuɗi a hannayensu. To da mu je zuwa insha Allah.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kuma tarin albarka Abu Namu.
Na gari.
Lallai kan yau shi ne Abu Namu ɗin. Maza masu dukan mata. A Hausa Bakwai, ni abin da nake gani ga irin wannan namiji wai ma da zai tsaya yana dukan matar shi don ta yi masa laifi. Ni fa a wurina kuma a ra'ayina, ko da musulunci nuna cewa eh kana iya dukan matanka don wani dalili, sai ga kamar akwai rashin soyayya. In ba rashin soyayya ba, ya za a yi a ce namiji ya duki matan shi har a irin wannan abin, wannan hoto da kuka nuna a yanzu misali? Wannan ai ya nuna bai ma da imani.
Kuma in ba don ka ɗauki matan ma kamar su ba bayi ba ne, bayin Allah suke yadda kake bawan Allah. Fifiko ne dai Allah ya bamu, kamar yadda ya cewa rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ai idan ka fassarar ba wai qawwamuna din ya tsaya akan ai duk abin da ya dama ka yi mace ba. A'a, tana da haƙƙi a kanka, kana da haƙƙi a kanta. Kamar yadda Allah ya faɗi a wata aya yake cewa duk misalin abin da kake so matarka ta yi maka, to kai ma akwai abin da ya kamata ka yi mata.
Sosai.
Don haka menene zai kai ga za a ce wa yau don ka ta maka laifi sai ka duke ta duka? Ai in akwai fahimta, nasiha ma wani abu ne, ka yi nasiha ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ka yi huɗu. To ni a tunani wallahi in ma ba na son to gwanda ma mu rabu da dai in duke ki ko in zage ki. Ni da nake magana na yi imani da Allah ɗaya da ya halicce ni, tun da nake ban taɓa zagin iyalina ba, zagi ma ba ma duka ba. Saboda ni in ba na son ki gwanda da ki. Sannan ƙarin abin da nake tunani, akwai irin waɗannan tashoshi irin naku yawanci ba mu samun ilmantarwa, ba mu kallon su da irin nasihohin da kuke yi, shi ma yana kawo irin waɗannan. Wasu mazajen suna ganin cewa in suka sa ma matan nasu, matan suna wuce gona da iri. Su ma don Allah muna so ku musu nasiha. Idan akwai station ɗin da ake sa irin waɗannan shirye-shirye irin naku, su riƙa yin haƙuri, suna kallon shi, suna ɗaukan abin da za su ɗauka, saboda wasu matan su ke da laifin da yasa ba a ma sa musu inda za su gano. Yanzu ai ba ƙaramin baiwa ba ne ma a ce ka samu, kin samu mijin ma da ya riƙe ki a irin wannan halin.
Gaskiya.
Ba ƙaramin baiwa ba ne kai ka samu matan da alhamdulillah tana maka biyayyan da ya kamata. Ba dukkanmu ba a samu 100%, dole kowa yana da irin nashi laifin. Don haka ni kiran da zan yi a wannan wuri shine don Allah ku yi ƙoƙari ku ƙara faɗakar da su ma matan akwai abubuwan da ya kamata su riƙa yi na haƙƙinsu da za su sauke, ba su sauke ba, ballantana har ya kai ga a ce namiji na dukan mace. Ai ni sai in ga kamar rashin wayewa ne. Ai yanzu an waye. Rashin wayewa ke kawo wai namiji yana dukan mace. Don haka Allah ya sa su ma waɗanda suke irin wannan halin, Allah ya fahimtar da su tsakanin matan da mazan. Allah ya sa mu dace. Ai kai ba za ka so a ce an duki naka ba.
Gaskiya.
Ko ƙanwarka ko ɗiyarka ko yayarka, kai ma ba za ka so haka nan ba. Na sani halayen daban-daban ne. Don haka Allah ya sa ku tashi lafiya. Mai magana Abdulsalam Zubairu daga Minna, jihar Niger a Najeriya.
To godiya muke Abdulsalam daga Minna.
Wasu matan fa idan suka dinga ɓaro wa namiji magana, wato Fita ba, in bai fita ba za a yi aika-aika.
ko bai niyyar dukansu ba. Gaskiya.
To ya kamata irin su ya su dinga wato Yau ko kuma maza idan suka lura cewa matar ta fara kaifin baki, kawai ya yi waje kawai, ya tafi abinsa.
gyara bakin.
Shine mafi a'ala.
Yawa, shine mafi a'ala. Saboda akwai wasu matan sai sun haɗa ka da uwarka da ubanka fa.
Kai, gaskiya dai kamar wannan babu mutunci. Ya za a yi kana aure na ka ban ci ka ban sha, kuma sannan bayan mijina ne, ni gaskiya ina mamakin mata
Ce maka sai ya tashi sai ta yi mai fa.
Allah ya
Je zuwa da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Saratu da Kano nake magana. Ni da namiji da da sata, dodowa da dare kare da sata, dodowa da dare. Lallai tabbas haka nan, namiji da mugun hali, mace da mugun hali. Wani bi mu ma matan muna da mugun hali, mun fi mazan nan wani mugun hali. Wani namiji shi ka ga shi yana da hankuri, amma mace sai ta tunzura shi har ya kai lokacin da sai ya kai ya baki kashi. Tunda namiji in ya hasala mace, in ya hasala yana faɗa ne, mace kin ka yi hankuri kin ka fita, ai dole zai, ko mace kin ka ƙyale, dole shi dai zai, shi ma zai sa ai mutum da ya bai faɗa ko mutum da ya bai haushi. Don haka nan lalle mace da halin namiji da halin shi, mace tana da hali.
Aka ce ƙarfe 1 baya amo ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malamai, da fatan kun yi lafiya.
Alhamdulillah.
Lallai mata musulmi, lallai muna da kaɗanci kuma muna da zurfin ciki, tunda Allah da manzanni sun ce mace ta rufa ma kanta asiri. Kenan kin ka fito kin ka tona wa mijinki asiri, Kanki na kinka tona ma asiri ba wani bana kinka tona ma asiri ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk abin da kinka gani duka kenan gobe wani ya san asirin da kuke da shi. Kuma wani ɓangaren kuma mazan kuma suna da laifi. Mu ma mata wani ɓangare muna da laifi. Laifin mu ne mace wani bi in namiji ya kawo mana abu shi mu raina. Kenan yau da gobe raini yana shiga ciki ne kenan haka nan shi duka ya shiga ciki ne ko mace ta yi sai ta yi ma mijinta mugun mutum. Kenan wata rana kamar yana daurewa wata rana shi ya zo ya baki kashi. Na zauna da wani maƙwabcin da shi da mata ta yi ko da ya shigo yana ta wace wace ya ce na kaza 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 mutum ta buɗe baki ta ce ba ni ba sai ce to shi wa sai ta ce shi dai mai magana. Kin gani?
Sai dai shi ke.
Ta ba shi abu kuma ya same ta kuma ya ta ba ta kashi. Sunana Saratu Abdu.
To godiya muke Malama Saratu.
Alo, salamu alaikum na koma wallahi ba dan ta iya ba da zuma ba. Dan muguwa ce ba ita da ita da kowa ba su shiri. Shi tashi ban jin daɗin ta. Kun ga ɗaya baba addini rayuwar da masu ke gabancin kullum ta ce ma iya kullum sai ta da bori. Ɗiyanta ma ba su jin daɗi ba ma da ya zo nan wallahi sai da ta kusan wata kwana 3 ta hana ɗiya abinci. Kawai ƙarfin shi dai ne ta yi amma ba don ta iya komi ba. Inda take ma ita kuma makwabta ba su jin daɗin ta a duniya balle wani mahaɗi. Dangin ta ma ba su jin daɗin ta mace ce dai kawai haka Allah ya yi ta sai dai Ubangiji Allah shirya mu duka amma ba don ta iya wani abu ba. Diyarta ma da take aure nan mai da ta ce mamma gashi. Ke da bata aihu ba da baba ke kike kula baba amma mamma ba ta jin tausayin shi ta ce ƙanin ta ma kullum buga suke suna cewa wallahi mamma ba ta jin tausayin baba lokacin da baba yake babu abin da bai mata ba. Har mota ya sayi mata amma inda ta ɗauki kuɗin da sai dai ta je kasuwa in ya bata ta kashe. Kuma ba dan ina son wanto ina son zama da shi ba. Kawai zuba mishi idanu ne na bar ma Allah.
Kawai shi kenan ko zai miki
wani ne kawai na sa ma Allah. Na ba komi ga Allah. Insha Allah kuma na shi magana kuma ina ɗaukar shi. Na gode.
Tunda kika bawa ku Allah, Allah zai iya miki.
Salamu alaikum. Wanda inda take yanzu yake magani ta wallahi ko da ruwa ba ta mishi ko girki ba ta mishi. Sai ta bari yaran ta sun komo daga su su yi girki. Ni ko a cikin ina aiki ya haɗa gane komai amma ni ke mishi girki da komi. Kawai iriciya ce. In kowa ya koyi ta ce ba ta zuwa ko ina tana nan. Shi yana tausaya mata saboda yara amma ba ta tausaya ma kanta. Kuma duk abin da mutum ya yi don kashi.
Ita kam ta zame masa matar kaddara. Ke kuma sai ki ci gaba da haƙuri abin da take yi kar ta fasa. Ai Allah yana kallo. A haka ne mana.
Ina madakata bil mirsad.
Matan kaddara
Ta ci gaba da haƙuri.
Yana madakata yana gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai ina muku fatan alkhairi a daidai wanga lokaci. Hadiza ce ta dawo cikin wannan shiri mai albarka. Shawarar da za ni bata kawai in dai ta ga ta jajirce kawai sai sana'ar da take yi zata yi ita ma dai kawai ita ta canza sana'a. Ta canza sana'a ta bar mata kowa bai ci rabon wani. Wani bai isa ya ci rabon wani ba insha Allah kuma Allah zai taimake ta cikin lamuranta. Allah mana zaɓi na gari ya zaɓi mana abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah, godiya miki ya fi dama.
Idan aka ce za a dawwama akan cewa wannan ne za a yi baki to ba za a samu
Kowa da rabansa, rabon wani baya zuwa nan wani ta sanja sana'a da.
Rage. Salamu alaikum. Ni ce Hajji Khadija daga Jamila ce. Wallahi mu ma kanmu wannan shirye-shirye naku yana burge mu. Mun gode, Allah ya albarka, Allah saka da alheri. Mun gode madalla, sai an jima.
Mun gode.
Ai Cin kashi sai matan da suke zuwa aiki ƙasashen Larabawa suna shan wahala.
Assalamu alaikum, ɗan uwana musulmai. Ina wuni ku? Ya gajiya, ya ƙoƙari.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Kai, muna gode muku wallahi.
Alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alheri da faɗakarwa da kuke mana.
Amin.
Amin ya
Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ilimi. Mun gode sosai, mun gode sosai.
Amin ya Allah.
Amin.
Allah ya biya ku lada. Sannu fa daga Adamawa Yola.
Mun gode.
Sannu.
Mun gode miki ma 'yar uwa.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Janatu, ina magana daga Benin. Ina kallon ku na bisa kan TV. Allah ya shirya da mu da mu duka. Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara muku, Allah ya ƙara muku albarka. Muna jin daɗin suna abin da kuke faɗi. Tun ɗazu ina ganin wallahi ko lasar ma saboda na jin daɗin rayuwa abin da kuke faɗi. Amma tsakanina da mijina wallahi mu shi muka wahala. Mun fara tun da farko. Muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, ya ɗauke daga nan ga wata rana da na yi tafi da ni can Ghana. Yanzu muna nan, muna nan, muna tun muna gidan yayan shi a Allah ya zo mishi alam nasara. Ya samu gida, ya samu ƙasa, muna ciki ya gina muka koma ciki. Muna nan da ina biyayyan shi, bai taɓa ya ɓata min rai ba. Ni ma ban taɓa na ɓata mishi rai ba. Allah ya wurin kwanciyar shi ba wasa da shi. Da ya cire riga ya ban gado ina wanki. Kamun ya je zama abincin shi na gyara komai da komai. Wallahi to cikin alakul hali da muke ciki har rana guda yake za shi garin shi. Da ya je garin shi ashe ya je ya ƙara aure ne ya je yi daga can. Sai na je gidansu daga Dakuma. Sai abin da ya guda tana ce mini ina ɗakin kin zo ko? Na ce wallahi na zo, amma na ce ba ki da nan zo gidan ku ba. Gabana na ta buga amma ban samu da ya faru ba. Na ce mini a gaban ki na faɗuwa. Ya baki ji ba ne? Na ce menene? A ke baki ji komai ba ko? Wallahi sai ya je ya yi aure. Kin ga mama kin ga da na tsaya na yi awa 2 na tsaye ban yi buga komai jikina. In ce komai ba, ina tsaye, ina tsaye, ina tsaye, na ji da ƙari. To dama buƙata na na yi buƙata na sai na kama hanya na je na kuɗi da yara. Muka sauran da yara na muna nan har ban ce komai ba, to ina jira ko ya kira ya ce mana to rana guda zan zo. Bai faɗi haka nan ba, sai na ce to wane ya ni kira mun zan na kira suka ce kuma ke da kira ce. Kira na ce wane kaza na ji wani abu kaza amma magana a bakin da magana ke daɗin ji.
Ya gagara haƙuri.
Na ji kaza da kaza sai ce to ke na ji na zo.
Bai amsa mata ba amma ya ce
Bai amsa mata, ya ji yana zuwa.
Allah sarki.
Ya ce ya zo. Muna nan, muna nan, bai zo ba. Har ranar zai zo ya jefo mana kama rana kaza zai zo. To sai na gyara komai ko ina. Na san da ko da yana zuwa ma ya zo da amarya, na gyara ɗaki, na gyara ɗaki amarya, gyara komai da komai. Ko da zai zo ma sai da wani ƙanin shi, shi kaɗai ya zo. Sai aka ce amarya tana zuwa baya. Da ya zo da aka bari fushi da shi ba, ban ce mishi komai ba. Sai da dare kwanan shi uku da gidan ce to wane yanzu a za ka zo ka yi aure, yanzu za ka faɗi mini ma ka biya ni na ma haƙƙina ko da wani abu kaɗan daga bani. Ka san ina saka mijina ya aure ga abin da na samu. Wallahi bai ce komai ba. Na ce to kaga ina so ka yi mini kwaba. In ba ka yi mini kwaba ba to ka bani kuɗi in so in sayi kayan fara siyarwa. Yace wani wanda babana zai aure ya yi kwaba ya ba mana ne. Ko da babana zai aure ya kawo wani abu ya ba mana. Sai ya so mini wannan magana. Sai na shiru ba ce mishi komai kuma muna nan, muna nan, muna nan. Muna nan har ranar da ya kawo amarya. Da ya kawo amarya kuma da kuma dole na ba su da shi ba.
Kai.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muka dogon zaman nan yanzu abin da nake son tare ku yanzu tun da ya aure matan ta zo ta haifi yaro namiji guda inda shi muna da yara bakwai ba guda. Yanzu sai a baban shi da yake kai baban ci komai ba yanzu na son da na kai shekara 11 mu duka muna cikin ɗaki guda. Muna cikin ɗaki guda mun gama kala mun gama wurin TV. Yanzu rana guda abu idan abin ya iso ne na kira abokin ne da wani yanzu ya kenan ban samu da nama wani kaza ba yake mini wannan abu. In bai na dace na mishi wani abu ina to in nemi gafara gare shi. Aka faɗi haka ne yake to in dai ba iya zama mun ya kwashe kayana in tafi ni dai in zo na duba yara na.
To haka yanzu haka shekara aka shekara 12 muna zaune, ban san shi namiji ne bai san ma mace ba. Mutane na sun magana har sun gaji, ni dai goma zan in duba yara na. Yanzu zaman da muke yanzu, ina da aure ko ban da aure? Ina da aure ko ban da aure? Ko wannan ala kulli halin da Allah muke da su, wannan za a iya yin takaba ko ba zai yi takaba ba? Sai na ji ku. Allah shigar da mu, Allah ya kare mu da ku duka. Salamu alaikum.
Kai, mata, mata, muna ganin abubuwa, malama. Wallahi mata suna ganin abubuwa. Kai.
Tana buƙatar tambaya. Tana da aure ko ba ta da aure? Shin idan Allah ya ɗau ransa a hakan, za ta iya yi takaba ko ba za ta yi ba?
ta
To alhamdulillah, a gaskiya dai matukan suna zaune gida ɗaya da shi, har in kuma yana ciyar Eh, kuma yana ciyar da ita, yana shayar da ita, ko dai suna cikin gida ɗaya da ita, yana kula da ita da abinci da ko kuma wani abu, abin masarufi na rayuwa, to akwai auren shi a kanta.
kuma bai furta ba.
Kuma in ma mutuwan Saduwa ai daban.
Ba saduwa fa shekara kusan goma sha
Ai auren yana nan, dole ta yi mata
Saduwan ai daban.
Mata.
Saduwan daban. Matukan yanzu ba mu sani ba ai. Ita yanzu abin da za ta yi, kamar da ta je ta samu wannan ko abokin ta ce ko aboki ta ce.
Malamai za ta samu.
Sai in ta samu banda abokin, yanzu sai ta je ta samu wanda ta ga yana jin nauyinsa, ta kai masa, matukan za ta iya, don a wannan lokacin shi ya riga ya shiga hakkinta.
Ko ta samu alƙalai haka ɗin.
Kuma mun kawo Kafin dai ta je wurin alƙalai, kin san shi namiji yana buƙatar dama ka fara zuwa wajen wani wanda yake da iko da shi, yake ganin domin kin san wani namijin kika je kika kai shari'a kai tsaye haka, zai ce kin zubar mai da mutunci, kin tozarta shi.
Kar kai tsaye ka kai wajen
So a wajen shari'a kuma daga wannan maganan da ta yi za a ce ma shi kenan, su a wajen su za su ce
Ai da 'ya'ya
Eh, gaskiya ne za su
shi kenan. Don za a tambaye su yana ciyar da ke.
Sun shekara goma sha
Eh, amma za su tambaya fa in yana ciyar da ita, yana shayar da ita, yana kula da wani hakkin ta fa, za su ce
Shekara goma sha.
Amma mu'amala aure kuma in babu a gurin alƙalai idan suka je,
Babu mu'amala.
Shekara 12 fa.
gaskiya auren babu wannan, tunda kin ga babu mu'amala auratayya
Shine nace muku wajen maganan aure yana da ƙarfi.
Yana da
Shi yasa aka ce idan yarinya tana nan a gidan wuta, Eh, muddin wannan kin san ai ba shi ba ne kololuwan abu.
Yana ci da ita.
Zaki ya ki kasance da mijinki ku wata da watanni, shekara da shekaru, muddin dai kuna zaman lafiya, wannan abin bai gudana, zaka iya rubuta.
Shi yana zaune ba ciwo ba Amma ke ya jinginar da ke shekara 12.
Eh, ba komai. Eh, kaman allo. Za ta iya ta in dai wallahi in dai akwai kyautatawa, akwai matar da za ta iya haka, domin ni ina ganin na ga wacce ta fi shekara 12 kuma tana zaune, kuma yana ciyar da ita, yana shayar da ita.
Yana nan lafiya kalau shi.
Ah, na to lafiyan kenan ba to shi ma watakila haka ne.
Saboda ba akwai magana. Yanzu shi ina nan lafiyarsa kalau. Kuma a gida ɗaya suke, kuma ina da wata matar, kuma ina biya wa can matar.
Gaskiya ne da zalunci.
A ba tabbas, ba tabbas ko yana biya wa matar.
Abin nan zalunci. Tun da yake ce wannan matar har ta haihu.
Ta haihu, ta samu ɗanta fa namiji.
Eh, daga yin aure ai, daga yin aure ta haihu, bayan shekara daga yin aure ta haifi wannan ɗa namijin. To yanzu ba mu sani ba bayan haihuwan nata ne ya samu wannan matsalar. Ta neme shi dai su yi magana.
A yanzu ai kin ga bata zance matsala ba. Ita dai ta ce dai kawai baya kula ta, eh.
Bai yawa oh, wato suka samu matsalan bai kusantanta ba har tsawon shekara
Matsalar kusanta
Ai ba Wancan ma da
12. To mun kawo ai magana akan yadda addinin musulunci ya shar'anta. Addinin musulunci bai dace ba ma a wuce shekara wata 4.
Wata
Eh, shine muka riga muka kawo.
Shekara goma
Ko ba haka ba, yanzu idan malamai suna jin mu idan
Amma ta riga ta sha
Ai kamar inda kika faɗa, in abin ya je kan malamai ko alƙalai, dole dai abin ba lalacewa zai yi tunda
To yanzu ita za a tambaya zaɓi, kun san cewa yanzu ita za a tambaya zaɓi. In ba ta son zaman a kashe auren.
Eh, da
Amma in tana son zaman kuma dole ta zauna binta Da shi a hakan din.
da shi a haka.
Kuma za a
Mata muna ganin
Ce mata ta yi zaman 'ya'yanta.
tambaye shi shi in ba da lafiya. A in ji haka ta ce.
To ai kuma bai ce ya sake ta ba.
A magana.
Ai haka ta ce ta ce zaman 'ya'yanta kuma, amma kuma bai furta mata ya sake ta.
Bai ce ya sake ta ba.
Ha, in dai ya ce ta yi zaman 'ya'yanta sai ta je kai ga a'a.
Ta zama 'ya'yanta ba aure kenan. Eh, sai ta kai gaba.
Ai shi aure ba a yanke masa hukunci fas haka. Kamar yanzu ya zo ya ce mata tafi gidanku ne. Sai ta ce to in na tafi gidanmu me o'o me ma'ananka na tafi in tafi gidanmu, shin da aurenka a kaina ne ko ba aure?
Me shaida na?
In ya ce kuma dai tafi ina zuwa, a yanzu sai ta nemi magabata.
Da.
Magabata yanzu ai dole zai gaya musu haka kawai yarinya za ta tafi gida.
Ba zai yiwu.
Watakila tana jin karfinta, ita ba za ta iya ci gaba da zaman ba. A matsayinta yanzu da take har ta kawo ƙara, kila tana jin karfinta. To yanzu sai ta kai ta je ta ga magabata, in magabata suka yi yaƙi ji, yanzu sai ta je gidan alƙali ko limamin anguwa ta je ta yi magana. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Mata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Muna muku fatan alkhairi, ya kwana biyu, sannu ku da aiki. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai. Allah ya wa wannan tasha albarka.
Amin.
Maza bisa kan maza masu dukan mata, a gaskiya ni a tunanina wato duk namijin da ka ga ko duka ko zagi mace, namijin da ka ga yana zagin uwayen, duk macen da ka ga tana zagin namiji ko uwayen namiji, to a gaskiya shi namijin ne yake zagin uwayenta. Kenan duk wanda kake zagin shi yau da gobe, jibi, gata, dole zai rama.
Ta gaji ta rama ba. Ƙwarai.
In dai ya zamto baka zagin iyayenta, ai ko an ce ta zaga, ko kana nan ko baka nan, wallahi ba za ta zaga ba.
Wallahi ba ta zaga.
Saboda a gaskiya laifin mu ne maza. Duk in ka kawo ta, iyayenta kamar iyayenka ne suke. A gaskiya in ka ɗauke ta haka nan, gaskiya ba za ta zagi iyayenka ba, ko kai ko uwayenka ko ƴan uwanka ma ba za ta zaga ba. Saboda kai baka furta ba kalmar zagi a gare ka, a gaskiya ba za ta zage ka ba.
Gaskiya.
Fi sabilillahi, macen da aka ɗora ta bisa kan wannan, bisa kan turba a haka nan, duk wanda ya arma, duk wanda ya arme to ya riƙe ya gani, wato kai ya kar ka zagi iyayenta, to wallahi ba za ta, ko yaro ne in dai ka zagi iyayen shi wallahi zai rama.
Yau kam ka zaga gobe ka zaga.
To amma in dai kai baka zagin uwayenta, to wallahi ita ma ba za ta zaga ba, za ta ɗauke su da kima.
Ƙwarai kuwa.
Mai magana Ishe ne mai shafshaf daga nan Damagaram, ku tashi lafiya saboda salamu alaikum.
To godiya muke.
Muna gaida kai mai shafshaf.
Mu ma mai shafshaf daga Damagaram. Magana ka gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ina wuni ku, ina gajiya. Ya garin, na gaishe ku.
Muna amsa.
Nace ina tambayan malama wace ce ma, na manta sunanta, da take bada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina wuni ku, ina gajiya.
Muna jin ki.
Ya ayyuka? Na gaishe ku ku dukan ku. Muna ganin shirin ku yana muna kyawun mu. Bai daɗe ba yanzu nan na buɗe talabijin na iske kuna akan gida. Nace yau don Allah ina neman malama wacce ce ma sunanta da take zuwa duk farko ta ba maganin matan nan, ita nake nema. In kuna da lambar wayarta sai ku bani don Allah. Na gaishe ku.
To, ba mu san sunanki ba.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, barkanku da warhaka, fatan kun wuni lafiya. Ya kuke a ayyuka? Muna nan a Nijar muna kallon shirye-shiryen da naku, shirin ku yana mamu daɗi sosai. Allah ya biya ku, Allah ya sa kuma mutane su rinƙa aiki da abin da kuke gaya musu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Wannan maudu'i da kuka ɗauko yana da matuƙar amfani musamman ga mutane waɗanda suke ma'aurata sababbi. Saboda shi ya auro ta akan soyayya, ita ma ta aure shi akan soyayya, amma daga ƙarshe sai ta canza mishi hali, ta dinga bijire mishi, ta dinga masa tauye mishi haƙƙin shi, shi kuma ya san haƙƙoƙin shi da ke kanta. Idan ya zo neman haƙƙin shi kuma gurin ta sai ta ga ya takura mata. To kun ga wannan ai matan ya kamata a fara ja musu kunne kafin a zo ga mazan. Wai ba rami me ya kawo rami tun farko ma.
To malam, da ina bibiyan shirye-shiryenmu da zai ga cewa mafi akasarin shirin da muke yi a nan magana ne da muke yi na jan hankulan mata game da zamantakewar aure da yanayin da za su yi wa mazajensu biyayya da sauransu, da yadda kuma wato za su iya amsa wa mazajensu maganganu. To amma kuma yau nan dai mu akan maza ne masu dukan mata. Kuma dole ne idan aka taɓa wannan ɓangaren a taɓa ma wannan ɓangaren, saboda zamantakewar aure ko na ce zaman tare ba mace ce kawai ba da maza. Shi yasa mu taɓa wannan mu taɓa wannan. Gwara ku yi haƙuri, wannan karo dai mun taɓa maza. Kuma har mu ƙare akan mazan za mu yi magana insha Allah.
Ko gaskiya dai bai kamata ma a ce namiji.
Hausa Bakwai, barkanku da aiki. Ina wuni, ina gajiya. Gaskiya duk da dai a yanzu na buɗe shirin, ban ji farkon barnamij ba. Ban san akan me ake magana ba, amma na ji ana batun doka. Ni dai a tunanina
Gaskiya duk dare ban san me ta yi mishi ya dake ta ba. Amma duk namijin da zai ɗaga hannu ya daki mace, jahilci ne ke damun shi. Idan ka auro mace ka kawo ta cikin gidanka, ba wai yana nufin ta zama baiwarka ba da har idan ta yi maka abu za ka dake ta. Za ka nusantar da ita idan ta yi ba daidai ba, za ka mata nasiha, za ka faɗa mata me na duka? A'a.
Haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu duka lafiya.
Amin ya
Ni 'yar Ghana ce kuma ina sauraron program ɗin ku kowace lokaci. Allah ya sanya alkhairi.
Amin, mun gode.
Ko za mu yi aiki da shi.
To godiya muke 'yar uwa daga Ghana.
Insha Allah.
Muna gaida dukkan mutanen Ghana.
Hauwa Abubakar Bola. Na gaishe ki. Hile. Na gaishe.
To masha Allah, za mu ci gaba akan maudu'inmu. Akwai wani bidiyon da yake yawo, mun yi magana akan wato waɗanda mazaje ne suke dukan matansu a cikin gida. Yanzu waɗanda idan suka je kaman aiki, yanzu a dinga horas da su da duka da sauransu. Ya kamata a ce wannan ma an ja hankulan maza a kai, saboda mace bata zama ganga ko abun nan ba. Ya kamata a ce kuma ai akwai hakkoki akan waɗanda suke aiki, da irin yadda zaki ba wa mai gidanki hakkinsa, wato wannan oganki ba wajen aiki, da kuma yadda shi ma yana da hakkin da zai bada a kai, saboda wato a tafiyar da lamuran aiki sosai, amma ba irin da muke gani ba. Kuma akasari abin ya fi faruwa wato a sashin ƙasashen Larabawa, inda 'yan uwanmu mata suke tafiya neman abun kai. Su suke gani irin kamar yadda Sidiya Jamila ke cewa ke ganau ne ba jiyau ba, yauwa abubuwa haka na faruwa, kuma kin hakan ya taɓa faruwa, kuma kin taɓa gani, kuma kin
Ƙwarai kuwa, domin kin ga kamar misali ƙasashen Larabawa da kika ce, an fi samu ma a irin ƙasar Saudiya, Oman. Domin kin ga ba zan taɓa manta ba, shekara 2 da suka huce akwai wacce ta aka kashe ta a Oman ɗin. Akwai kuma wacce aka yi rigima da ita, ni na santa, shi Omani ɗin, saboda ta saɓa masa, ya ce ta abu ba ta yi ba, ya kama dukanta, duka ike ta zai kashe ta. Da ta ji zai kashe ta, ita ma sai ta yi kukan kura, 'yan Najeriya ce, sai ta yakushe shi a nan ƙeyarsa, nan bayansa, wajen wuyansa. Wannan jinin da ya fito, wannan na yakushin da ta yi masa, sai da aka yanke mata hukuncin shekara 2 a sijin, za ta je prison ta zaman shekara 2. Amma ba a binciki wannan dukan da ya naɗa mata ba, domin ba shi kaɗai bane ba ma, tun suna yi shi da matarsa ne. Mafi akasari gaskiya al'adar Larabawa yadda take, Balarabe afwan azzalimi ne.
Wasu daga cikin
Gaskiya mafi akasarin su ma azzalumai ne. Saboda Balarabe abin da yake dubawa, mafi akasarin su suke dubawa da baƙin mutum cewa kamar dan shi, a'a, dan su aka halicci baƙin mutum kawai. Abin da Balarabe yake dubawa kenan. So mutanenmu da suke ɗaukar jiki suke zuwa suke yi musu aiki, su yi musu bauta, kuma Balarabe bai san ƙaddara ba. Yanzu ɗan Balarabe idan kika kama, suna so kuma suna son ka kula musu da 'ya'yansu, amma ko ƙaƙa ɗansu yayi kuka za su ce ki musu wani abu, ko kuma ko ƙaƙa ɗansu yayi ƙwarzane sai sun rama masa, ba su yarda da wannan ƙaddarar ba. Domin akwai matar da ta taɓa ɗora ɗan Balarabe akan mota, tsautsayi isa yaron ya waɗo ya karya wuya ya mutu, yanka ta suka yi.
Na gani bidiyon nan ne ma.
Balarabe bai yarda da ƙaddara ba kowace iri ce.
Na taɓa ganin bidiyon.
Kowace iri ce bai yarda da ƙaddara ba.
Tana ihu tana kuka.
Maganar gaskiya, muna so dama irin wannan abun mu jawo hankalin gwamnatocin jihohin ƙasashe su daina barin mutanensu suna fita suna zuwa. Ko da yake talauci ne yake kawo wannan da matsin rayuwa, mutanen da suke fita alabashi mata suke zuwa gidajen Larabawa su yi aiki ana azabtar da su. Mafi akasari idan kika ga kwamacalar da ake a gidan Balarabe da mai aiki, wallahi anti sai kin yi kuka kin kuma yin kuka. Kuma Larabawa wannan fitinannu ne. Abin da yasa nace fitinannu, Balarabe yana da mace, zai ɗauke ta ya kai ta unguwa, idan ya kai ta unguwa zai zo ya nemi 'yar aikin nan fa da lalata.
Ga su Allah ya ɗora musu fitina. Idan ta ƙi, a nan ne fa ake takun saƙa, tun daga nan za a fara bala'i. To daga lokacin zai ɗaura ɗan ba a tare da ita duk abin da ya nema, ko ya dinga ƙala mata sharri. Kuma sannan Balarabe bai yadda da ya tsallake matarsa, matar Balarabe bai isa ta sha kara haka ya tsallaka ba. Duk abin da ta ce kin yi, to wallahi ta zauna ki. Bai yadda da kaddara ba, kuma sannan haka suke. Gaskiya, maganar gaskiya, muna kira da ƙasashe su haƙura su rinka zama a ƙasashensu suna neman kuɗi, saboda wulaƙancin da ake yi wa baƙaƙe. Ba wai baƙaƙe ne kaɗai suke zuwa ba, akwai 'yan sauran ƙasashe. Ni na gaya miki ganau ce ba jiyau ba, na gani 'yan Ethiopia, 'yan Philippines, 'yan wannan mutane da 'yan Indiya, 'yan waye, yawwa, idan ka zo ƙasar su, in dai har aiki ka zo yi musu, to duk fa abin da kai musu shikenan. Duk abin da kai suka yi maka shikenan. Dan ma Allah ya sa mu ɗan Najeriya, Balarabe yana shakkar ɗan Najeriya. Saboda ko askar ne za su kama ɗan Najeriya a Saudiya, sai an haɗa askar shida. Kin ga duk ƙarfin askar, wallahi ɗan Najeriya bai isa ɗan askar biyu ya kama ɗan Najeriya ba. Bai isa ba, saboda suna shakkan.
Muna kira ga wato kamar yadda Sidi Jamila take faɗa, muna kira wato
yawwa, ana azabtarwa kam gaskiya.
Wato shugabanninmu da duk wani abin da za a yi su yi ƙoƙari, mutanenmu ma da muke kira da su suke yawaitan suke tafiya su haƙura a ƙasashen su.
yawwa, dan Allah su haƙura,
Akwai wato ayyukan da ake yi da zaka yi a sana'o'i ko na gida ko na abun nan dai da zaka yi, ko kuma ka je ƙasar da kasancewa zaka iya ka yi aiki cikin daraja da mutunci. Yawa, da irin wannan shaƙan da aka yi wannan baiwar Allah ta rasu.
ai wannan ma kaɗan kika
To a nan dai kamar yadda Adamu injiniya yake nuna mana lokaci, yawa, ni ma ta'aziyyar nake so na yi na wato babanmu, ɗan uwanmu, wanmu, shi yawa, Alhaji Bashiru Audu da Allah ya yi masa rasuwa daren Alhamis, wayewan garin Juma'a da aka yi jana'izansa.
babban bango,
Allah isa mutuwa ya kasance hutu a gare shi, kuma ya sa wato komai da ya yi da alkhairi ya saka masa shi cikin mizani. Kuma wato muna ba wa iyalansa haƙuri, Allah ya ba su haƙuri, ya ƙara musu haƙuri da dangana, saboda rabuwa da mahaifi gaskiya, ko kuma na ce mahaifa, ba abu ne wanda yake da sauƙi ba, akwai azaba sosai ciki, amma kuma idan ka yarda da ƙaddara sai kuma komai ya zo maka wato cikin sauƙi. Akwai kuma Hajiya Uwa a village, ita ma sashin village, da ita ma wato jikanta mai shekara 20 shi ma Allah ya masa rasuwa, ita ma muna miƙa mata ta'aziyya, wato ya ce a gurin Baba Asibi da jikanta shine Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma wani matashi shi ma da Allah ya masa rasuwa cikin kwanan nan, ina gani shi ma Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, iyayensu ma Allah ya ba su dangana, ya ƙara musu haƙuri, saboda rabuwa da naka masoyinka ba abu ne wato da yake da sauƙi ba. Allah ya ba mu dangana baki ɗayan mu, Allah ya ƙara mana haƙuri, kuma su kuma da suka riga ya gidan gaskiya Allah ya sa wato mutuwa ya kasance hutu a gare su. Idan tamu ta zo mu ma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wato a nan ne dai za mu dasa aya, wanda yake Malama Haiba tana cewa za ta miƙa ta'aziyya wa insha Allah.
Ina mika ta'aziyya ta anguwan Yala gidan Malam Mamuda da zuriyarsa gabaki ɗaya, da kuma ɗan uwansa shi ma Umaru, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa bayan tashi kwana 9, Allah ya ji kansu da rahama. Ina gaida Hindatu da takwarata Habiba.
To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya so. Insha Allah idan ya sa muna raye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.